الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Amma ba'du, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu mai albarka na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITB da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza ya ke ɗaukan nauyin kawo muku, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi. Allah ya madukiyar shi albarka, ya mazuri'ar shi albarka, ya ji kan mahaifansa. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai shiri ne da yake zuwa muku kowace alkamis, wanda muke gayyato muku malamai daga cikin garin Kaduna da ma wajen Kaduna don su zo wannan fili namu mai albarka su karantar da mu, su tunasar da mu abin da muka manta ko kuma su karantar da mu abin da ba mu sani ba. Yau ma cikin yarda Allah mun dawo wannan alkamis ɗin wacce ta kasance 29 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1445 hijirar Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ita ce ta daidai da 6 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu ta'ala ya dawo da mu wannan fili kuma muka yi gamnakatar da samun bujimar malamar tamu, babban malamanmu wacce take cikin wannan gari na Kaduna, wato Malama Adama Lawal Tafida, wacce ake malakabi da Ummul Fadl. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama, an zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya? Ya ijtihad?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Malama Adama Lawal Tafida, wato Ummul Fadl, ita ce za mu kasance tare da ita a wannan fili namu mai albarka. Insha Ar-Rahman, malama za ta yi mana karatu kusan na awa ɗaya, sannan kuma bayan ta yi mana karatu na awa ɗaya, sauran awa ɗayan kuma sai mu buɗe layukanmu, masu sauraro sai ku kira, ku yi tambaya ko kuma ku nemi ƙarin bayani a cikin wannan maudu'i da malama za ta yi magana a kan shi. Shi wannan maudu'in da malama za ta yi magana da kan shi, duba da yanayi, komi akan yi shi ne akan tsari, wato lokacin abu a yi shi kenan. Sai muka lura da wannan lokaci mai mahimmanci, watan da za mu shiga, wata na Zulhijja. Shi yasa malama muka nemi malama ta yi mana karatu akan wace ce jajirtacciyar mace a cikin wannan goman farko na wannan Zulhijja ɗin. Me yasa muka zaɓi wannan maudu'i? Saboda yawa daga cikin mata ba su damu da sanin wani irin falala ita wannan kwanaki goman take ciki ba. Abinda kawai yawanci daga ciki suka abin nan shine ana ɗoki sallah ta zo, a yi layya, a yi lalle, a yi kitso, amma yawanci duk ba su san wani irin tagomashi ita wannan goma take da shi ba, wani irin falala ita wannan goman take da shi ba, menene ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi a cikin wannan goman ta farko. Shi yasa muka nemi malama don ta warware mana zare da abawa a cikin wannan goma. Don haka malama, zan miƙa abin magana in ce gare ki, Allah subhanahu wata'ala ya taimake ki, ya tsara harshenki daga kuskure, ya baki ikon faɗin daidai. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Malama, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, malama, barkanmu da dare.
Barka ka dai, malama.
To Allah ya ba mu ikon faɗin abin da zai datar da mu da su gaba ɗaya.
To amin ya Rahman.
Alkhairin duniya da lahira.
Amin ya Rahman.
Allah nake roƙo ya riko da halci na gurin faɗin daidai.
Amin ya Rahman.
Allah ya ma rayuwar mu albarka.
Amin. Amin ya Rahman.
Maudu'in mu shine jajirtacciyar mace a kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja.
Na'am.
Kamar da kika yi shimfiɗa, da yawa sai kwanaki 10 nan sai su zo su tafi.
Mm.
To wanda Allah ya sa suna da rabo su ne sai su dinga jin azumin ranar Arfa, azumin ranar Arfa, akwai azumin ranar Arfa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma sauran kwanaki 10 kamun Arfa ɗin ba su san me ya kamata su yi shi ba.
Ba a san meye shi ba. Na'am.
Amma su zaki ga maza wani lokaci albarkar zuwa wurin masallacin Juma'a.
Mm. Majalisai. Eh. Okay.
Saboda zaki ga da ai an ce afdalul ilm ilmul hal.
Eh. Mm. Na'am.
Mafificin ilimi shine ilimin da aka ba da shi a lokacin da ake buƙatarsa.
Na'am.
Ana sawa ne a matsayinki na musulma jajirtacciya, kin san ibadar ki, kin san yadda zaki bauta ma Allah.
Mm. Na'am.
Sai kuma wasu abubuwa da suke zuwa yau da gobe suke zuwa mana musulmi da ake sa shi ya bautata ma Allah fiye da yadda yake yi a da.
Mm. Na'am.
To shi yasa zaki ga majalis da kuma wurin kuɗubobi, malamai zaki ga suna yawan kuɗubobi akan wa'innan.
Mm. Mm. Na'am.
Amma mata kam hakikatan a gida wasu sai ki ga abin an tafi an bar su da shi.
Mm. Na'am.
To an ce jajirtacciya.
Na'am.
In aka ce miki jajirtacciya a ƴar ƙaramar Hausa na, ana nufin kaman dagewa da dawwama da kuma me miƙewa akan abin da yake na abin da ya kamata na alkhairi.
Mm. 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 Na'am.
Za mu kai shi mu akan alkhairi ne saboda ko wanda zai yi sharrin ai yakan jajirce ne ya dage ya doge akan wurin sharrinsa sannan ya same sa.
Mm. Wurin aikata shi. Na'am.
Amma mu kuma sai mu ce jajircewa da dawwama akan aikin alkhairi.
Na'am.
A ina za mu gani? Wani sahabi daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi yana cewa kulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan gairaka.
Mm. Allahu alaihi wasallam.
Ya ma'aikin Allah, ka sanar da ni wata wani magana wanda ba zan tambayi kowa ba sai kai.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ce qul amantu billahi summa istaqim.
Allahu akbar.
Ka ce ka yi imani da Allah sannan kuma me ka daidaita.
Mm. Mm.
Kin ga daidaituwa kenan.
Na'am.
Ya zama mai jajircewa istiƙama ce.
Mm.
Jajircewa ya zama mai istiƙama ce.
Na'am.
Sai kuma ayar Qur'ani muka yi bakin ɗinta da wannan hadisin sai take cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin.
Na'am.
Ka bauta ma Ubangijinka har sai yaƙini ya zo maka.
Mm. Mm.
Menene yaqin? Al yaqin ma'anan menene ake nufi? Al maut, mutuwa.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Ke da aka halicce ki dama a matsayinki na ɗan adam, dama mai Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Mm. Mm.
Ba halicci aljanna mutum ba sai dai su bauta ma Allah.
Mm. Na'am.
To kin ga jajircewanki shine istiqamanki. Yace qul amantu billah, kace ka yi imani da Allah shi kadai, ba za ka haɗa shi da wani ba.
Mm. Na'am. Mm.
Sun mastaqim, sai kuma ka daidaita.
Na'am.
Ka daidaita akan wannan imanin da kai ga Allah, ka kuma doge mishi akan abin da ya sa na da'a, abin da ya hana ka kai sai kar ka yi shi.
Mm. Mm. Na'am.
Shine jajircewa da dogewa akan al'amari na bautar Allah. Abin da take nuni da jajircewa kenan.
Na'am.
Mace kuma a matsayinki na ya mace, wata halitta ce da ake halicce ki da rauni.
Mm.
Ba kya iya rayuwa sai tare da abokin halittanki.
Na'am.
Wani wanda ake ce mishi shine namiji, wanda aka sa shine mai ya zama mai yana da mai zai zama waliyul amr ɗinki.
Mm. Mm.
Duk wata nagartacciyar mace wadda take son ta amsa sunan nagarta ba ta rayuwa sai a cikin ƙarƙashin wasu da ake ce musu waliyul amr.
Mm.
Shine a ce miki mahaifi ne namiji, ko kuma a ce miki ɗa ne namiji, ko kuma a ce miki miji ne namiji, ko kuma a ce miki ko kaka namiji ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ke dai ba za ki rayuwa face kin dogara da wani wanda ake kira namiji.
Mm. Da wani namiji. Na'am.
Ita ce mace.
Mm.
Amma rauninki da Allah ya halicce ki da rauninki sai bai bar ki ba, sai ya haɗa ki da wannan wanda aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa din, sai aka ce wurin bautar Allah ba wata bambanci tsakaninki da shi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Saboda in aya ta zo ta ce ya ayyuhan nasu, kina ciki.
Na'am.
In ta ce ya ayyuhal lazina amanu, kina ciki.
Na'am.
In aka zo aka ce mani muminai mata, muminai maza, masu zikiri mata, masu zikiri maza, duka sai kiga an gwama.
Mm. Na'am. Mm.
Ibada gaba ɗaya da muke da ita a cikin rayuwarmu babu wanda aka ce in namiji ya yi, kamar a ce miki azumi 30, sai a ce ai ke tun da ke mai rauni ce ki 15.
Mace ba za ta yi ba. Mm. Mm.
A'a, sai aka ce ku yi gwama.
Na'am.
Kuma a baku lada iri ɗaya, har ma in kin fi shi ikilasi ko kin fi shi yawan aiki sai ki fi shi lada.
Mm. Mm. Na'am.
Yanzu kamar ibada ta aikin hajji da aka tafi, kin ga tana da wahala wanda take buƙatar lafiya da jiki da kuzari, amma me sai aka ba ku aikin dukkansu da za su yi zaki.
Na'am. Mm. Sosai. Mm. Iri ɗaya. Na'am.
Kuma ladan su in kin yi a baki lada irin nashi, in ma kin fi shi ki fi shi lada.
Mm. Na'am.
To kin ga kasantuwanki mai rauni bai sa ki kasance mai rauni a gurin bautan Allah ba.
Mm.
To kin ga ya zama to ke dole ne a matsayinki na ƴa mace ki zama jajirtacciya.
Na'am. Mm.
Kar ki ce wannan ibadan fa ta maza ce.
Mm.
A'a, ni ba da mu ake ba, wannan harka ta maza ce. A'a, addinin musulunci ya tafi da mu gaba ɗaya a gurin bautan Allah, amma akwai inda aka fifita maza a kan mu wanda dole ne mu yarda da haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To falalar Allah da buwayarsa shine sai kiga ya halitta wani abu sai ya fifita shi akan wani abu.
Mm. Mm. Na'am.
Ai Qur'ani ta ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ubangijinka ke halitta abin da ya so kuma ya fifita wani.
Mm. Mm.
Misali yanzu kin ga a gaba ɗaya al'umma kowane annabawa suna da al'ummansu wanda aka saukar da su zuwa ga wurin wasu al'umma.
Na'am.
Amma da ya tashi mu sai ya ce mana me khairul umma.
Mm.
Mu ne mafificin al'umma wanda ya ce kai kuntum khairu ummatan ukhrijat ila nasi ta'muruna bil ma'ruf har zuwa ƙarshe.
Mm. Na'am.
Kin ga an fifita mu. Me yasa muka samu wannan fificin?
Mm.
Saboda an fifice mu ne da mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya zama khairul anam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yasa muka samu wannan fifikon.
Na'am.
A cikin wannan fifikon na Allah da yake halitta bayinsa sai ya fifita, kin ga muna da annaba 313, amma a ciki sai ya bar su bai ambace su a Qur'ani ba sai guda 25.
Na'am. Mm.
A cikin Qur'anin ana nan ana nan ana tafe sai ya zo kuma sai ya ce ya cire guda biyar ulul azmi minar rusul ya fifita su akan guda 20 ɗin.
Mm. Mm. Kan waɗancan 25.
A cikinsu su kuma su ne wanda muke da su mai muna da Annabi Musa, muna da Annabi Ibrahim, muna da Annabi Isa, muna da Annabi Ibrahim, Annabi Isa, sannan muna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su biyar.
Musa. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da ya tashi sai ya ƙara cire wurin guda ya cire biyu kuma a cikin ulul azmi minar rusul.
Mm.
Sai ya ce wa'innan su kalilai na ne, badaɗai na ne, su ne su wa Annabi Ibrahim da mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce wannan kalilur Rahman ne.
Allahu akbar. Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi Ibrahim kenan.
Na'am.
Da ya haɗa su su biyu ya ce kalilansa ne, can kuma sai ya ƙara cire ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shi ne khairul bashar.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sallallahu ala Muhammad. Kin ga rabbuka ya khluqu ma yasha wa yaktar.
Na'am.
Wannan isassa ne da buwayarsa da yake fifita wasu abubuwa akan wasu abubuwa.
Mm.
Da ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in muka zo magana da ake kaman da wurin fifita abin halitta, wani gini a ce miki a doron ƙasa babu wani gini da ɗan adam komin isa ginin komin kyawunsa, ko da zai ce a ce miki wai irin a ce miki wonders of the world, wani abin da ba a taɓa ganin sa ba, ba za a ga irinsa ba, baya gurin Allah, baya burge shi.
Alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Sai ya ce babu gini komin ƙanƙantan ginin, masallaci yake nufi, komin ƙanƙantan masallaci ya fiye mishi wani abin da zaki biya kuɗi ki hau jirgi ki je ki kalla.
Allahu akbar. Mm. Mm. Allahu akbar.
Masallaci komin ƙanƙantarsa har yake faɗin wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
Mm.
Ya fifita masallaci a kowane gini na duniya.
Mm.
A cikin masallatai sai ya cire mana wasu masallatai guda uku, su ma kuma sai ya fifita su, sai ya ce a duk masallatan da muke da su a duniya wa'innan masallatai uku kuma sun fi su.
Mm.
Wani masallatai ne su?
Allahu akbar. Mm.
Shine haramain guda biyu da muke da su, harami na Makka da harami na Madina, sai Masjidul Aqsa.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Wannan sallah a masallacin harami na Madina ya fi ki sallah a wani masallacin unguwanku sau 1000.
Allahu akbar.
Sallah a masallacin harami na Makka ya fi ki sallah a masallacin garinku sau 100,000.
Mm. Allahu akbar.
Sallah a masallacin Masjidul Aqsa ya fi a masallacin unguwanku sau 500.
Allahu akbar.
Shi yasa sai ya ce la tashuddu rihalukum illa ila salasati masajid.
Mm.
Kar ku ɗaura ɗamara, kar ku yi guziri tafiyan ziyara zuwa wani kowane masallaci a doron ƙasa sai dai masallatai guda uku.
Mm. Zuwa wani wuri. Mm. Guda uku.
Iji Sadiqul Masduq ya ce masjidi haza.
Allah. Mm.
Masallaci na wannan shine Masjidin Nabawi, sannan masjidin mai haram na Makka, sai ya ce Masjidul Aqsa.
Mm. Na'am.
To kin ga sun fifito a kowanne, amma wurin bauta ne, amma sai suka fifito.
Na'am.
Sannan in kika yi magana abin da yake a ce miki kaman halitta wadda take wadda ba ta motsi ko wani abu, sai wani Allah yana son ya sa wata buwaye shi ta yi, ya yi motsin ko ya yi magana, duka a cikin buwayarsa an samu an yi, kamar dutse.
Mm. Mm. Na'am.
In kika yi maganar dutsen Uhudu, kin ga ai ba ɗaya yake da sauran duwatsu ba.
Mm. Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sha buga mana misali da dutsen Uhudu a gurin bautar Allah.
Na'am.
Sai ya ce kamar in kika yi bauta kaza, in zai ba da misali sai ya ce ladan kamar dutsen Uhudu.
Saboda mahimmancin shi.
Misali wanda ya tafi aikin mahimmancinsa da kuma yadda Allah ya mai wayar buka ya kuluku ma ya sha wa yaktar.
Mm. Wa yaktar.
Sai ya fifita dutsen Uhudu, har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan buga misali da shi.
Mm. Wasallam. Na'am.
Misali ya ce duk wanda ya tafi aka yi rasuwa ya je janaza yana da lada kamar ladan dutsen Uhudu.
Mm. Mm.
In ya raka gawa aka je aka kai ta makabarta yana da lada kamar mai ladan dutsen Uhudu kuma again.
Mm. Mm.
Kin ga ana nuna miki girman lada, kuma iyakacin yadda kika sani in zaki tafi ki je ziyarar Makka, ki je Madina, ki je ziyarar Uhudu.
Na'am.
Dutsen Uhudu iyakacin ganin ki ne.
Mm.
Zai wahala ki iya kewaye shi.
Wato babba ne.
Babba ne ga tsawo.
Mm. Na'am.
Kuma yana da tarihi a musulunci, ba shi za mu taɓa ba.
Na'am.
Na san a majalisin nan mai albarka an sha faɗinsa.
Mm. Na'am.
Sannan dutsen Uhud shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa jabalin yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutse ne da muke son sa yake son mu.
Allahu akbar. Mm.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya akwai sanda ya je ya hau da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna zaune, ina ga da Sayyidina Usman akan dutsen, sai dutsen Uhud ya girgiza, sai ya ce usbut ya Uhud, saurara ya Uhud, ko ka natsu ya Uhud, ba kowa ba ne akan ka sai Sayyidina, sai Annabi da kuma mai shahidai guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Mm. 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 Mm.
Anan ne aka tabbatar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar za su yi shahada ne.
Allahu akbar. Za su yi shahada. Allahu akbar. Mm.
To kin ga Maki sallallahu alaihi wasallam yana son Uhud, Uhud yana son mu, sannan ana misali da shi.
Mm. Mm.
Sannan aka zo miki misali na kaman a ce miki a kwatanta dutsen Uhud da halitta, kin ga akwai sanda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake zaune da wani da wasu haka a gurin abin ga yana wurin bishiyan arak, sai yake ce ma sahabbai, wa zai dan ballo man wannan ice na arak din?
Mm. Alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Sai Ibn Mas'ud ya ce ni ya Rasulullah.
Mm.
To sai ya tashi kusa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi yana yawan son aswaki, har yana cewa laula an ashudda ala ummati la amartu biswak inda kullu wudu, ko kuma inda me inda kullu salat.
Na'am. Na ashuka. Mm. Mm.
Da ba dan ka in sa musu in tsananta ma al'umma na ba, da na umarce su da yin aswaki a kowane inda alwala ko inda za sanda za su yi sallah.
Mm. Na'am.
Da ya hau sai sahabbai suna da mai dariya, saboda shi Ibn Mas'ud an ce ba shi da girman jiki.
Na'am.
Sai ce kuna dariya ma kafan Ibn Mas'ud ne, sai suka daranta haka.
Mm.
Sai yake cewa to da za a kiyama wannan kafafun da kuke gani da za a saka su a sikeli sun fi nauyi na girman dutsen Uhud a kiyama.
Eh. Mm. Mm. Allahu akbar. Ƙafar Ibn Mas'ud.
Kafarsa kawai.
Mm.
To kin gani, sannan kuma yayi misali da cewa 'yan wuta in suka zo lokacin da aka gama, kin ga kamar yadda aka nuna mana za a shiga aljanna sai an gyara maka halitta, sai an sa kun yi kyau, an yi muku kaza, har an faɗi iyakacin irin shekaru da sauransu da za a yi ma mata su shiga, Allah sa mana ciki.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Amin ya Rahman.
Sai aka ce su ma 'yan wutan fa ba haka za a bar su ba, sai an ƙara musu halitta, an girmama su saboda wuta ta samu nama.
Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Misalin da aka ba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce girman haƙorin ɗan wuta girmansa zai iya kaiwa dutsen Uhud haƙorinsa ƙwara ɗaya, domin wuta ta samu abinci.
Alaihi wasallam. Mm. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙori kaɗai malama.
Haƙori kawai malama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu da shiga wuta.
Allahumma na'uzu Allah ka raba mu, amin.
Amin ya Rahman.
To kin ga Allah na zaɓar ranaku yadda yake so, kamar yadda ya zo ya zaɓi wa'innan ranakun a ciki muna da juma'a a cikin kwanakin mako da tafi kowane rana, wanda a cikin wannan juma'a muna da mai sa'atul ijaba a ranar juma'a.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muka sani ya faɗa, ku yawaita yi min salati a daren juma'a kamar yau Alhamis da kuma mai safiyar juma'a da kuma faɗuwa zuwa faɗuwar rana.
Alaihi wasallam. Na'am.
A ciki akwai wata sa'a wanda jamhur sun tafi akan cewa sa'an nan ita ce daga bayan la'asar zuwa gab da rana za ta faɗi, wadda in kika yi addu'a za a yi amsa.
Na'am.
Kin ga wannan ma zaɓi ne na Allah da ya zaɓa ya ba mu domin ya zama mana rahama.
Mm. Sosai.
A cikin yini kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini da rana ta fito a duka yinnanmu da muke da shi wanda ya wuce ranar Arfa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Babu shi.
Babu wani yini da ta kai wannan rana.
Mm.
Sannan ya ce rana ce wanda Allah ke alfahari da al'ummarsa, ya kuma gaya ma mala'iku ya ce ku dubi al'umma na sun taho gashi a dukunkune da kayansu a dukunkune, suna mai neman gafara ta, suna faɗan kalma guda ɗaya.
Allahu akbar. Mm. Allahu Mm. Allahu akbar.
Me suke so a ce rahama, sai ce a ce dukkansu ya yafe musu.
Mm. Allahu akbar.
Kin ga rana ce da ake banansa.
Allahu akbar. Sosai.
Ni'imar dinu dinil Islam.
Mm.
Ki aiki a rana ɗaya wanda za ki tafi ki je ki wasu hidimomi a yafe miki gafara.
Mm. Allahu akbar.
Wa'inda mu da Allah ya sa ba mu je ba, Allah ya sa wata shekara kamar yanzu muna can, sai aka ce ki yi azumin wannan ranar tana kankara zunubin shekarar da ta gabata da wanda za ta zo.
Amin ya Rahman. Mm. Allahu akbar.
Azumin da zaki.
Mm.
To amma kuma a matsayinki na wanda aka ce ki azumin nan, hadisi ya tabbatar mana daga Nana Hafsa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan azumci duka kwanaki 10 nan.
Mm. Mm. Mm.
Tun daga farkon Zulhijja.
Tun daga farko. Za ki ji na ce 10, ki ce ma a'a, to ranar Idi ai ba a azumi.
Na'am.
To abin da yake faruwa shine wannan kame bakin da zaki, malama, ki tafi filin Idi, in kin dawo ki ci wani abu.
Na'am.
Allah sai ya baki ladan wunin gaba ɗaya kin yi azumi, domin ya cika miki wala yali na ashir ɗin.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Gashi in kin dawo an ce ki ci, ki sha, ki ji daɗi, babu azumi. Daga nan har ayyamu tashrik ba azumi, an haramta azumi sai bautar Allah.
Na'am.
Amma kuma sai aka baki domin a cika miki, saboda shi Allah yana mai shi mai ba da rahamarsa ne yadda ya so.
Kuma sai a baka lada.
To abin da ke faruwa shine, malama, kin ga da kike ganin kamar ma kwanaki 10 nan ba a san su ba.
Na'am.
To wanda ba a ma sani din ba shine ashhurul hurum, watanni masu alfarma. Sai ki ga ashhurul hurum sai ya zo ya wuce, ba a san ya zo ya wuce ba.
Na'am.
In ba irin azumin Arfa ya faɗo ba ko azumin Ashura da Tasu'a, sai ki ga ya tafi.
Na'am. Sosai.
To shi ɗin
Na san ma yanzu ai wasu masu kallon mu da sauraron mu sana za su so su ji to su wane ne ashhurul hurum ɗin.
To kin ga
Sai ki ɗan ambata su, malama, saboda masu kallo da sauraro su san su.
Su samu. To kin ga ashhurul hurum kuma wasu watanni ne da ɗan adam magabata in aka ce miki ga ashhurul hurum sun zo, sukan yi taka tsantsan hatta ga hidima ga iyalinsu da mu'amala da iyalinsu. Saboda me? Ayar Qur'ani ta tabbatar da inna iddati shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atu hurum zalika dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum.
Na'am.
Fala tazlimu fihinna anfusakum shine muhallin shahid.
Na'am.
Arba'atu hurum ɗin da ake faɗi su ne mai Rajab.
Na'am.
Kin ga ya riga ya wuce.
Na'am.
Sai in muna da rai, in Allah ya ba mu aro, muna fatan ya kai mu, sai mu ga na wata shekara. Watan Rajab da ya gabata, sai mai watan Zulqa'ada da muke ciki yanzu, wanda muke sa rai wataƙila yau ɗin nan zai ƙare, a fara gobe na kwanaki 10 nan da muke magana. Sai mai watan menene kuma? Sai Zulhijj wanda za a shiga shi kuma na bauta aikin hajji gadan gadan. Sai mai Muharram. To wa'innan watanni da muke da su ɗaya ne daban.
A jere suke kenan, guda
Haka hadisi ma ya zo mana.
Masha Allah.
Rajab daban, sai kuma guda uku a haɗe.
Na'am.
To amma kin ga da aka ce fala tazlimu fihinna anfusakum, abinda ake nufi da az-zulm a nan shine irtikabul ma'asi aw tarku ta'a. Ki je masabo ko kuma ki bar da'a. Ai mun sani hadisi ya tabbatar mana al-imanu yazidu wa yanqus. Imani yana karuwa yana raguwa, yazidu bi ta'atillahi wa yanqusu bil ma'asiya. Yana karuwa da da'ar Allah, sannan kuma yana raguwa da saban Allah. Ba kuma yazidu bi ta'atir rahmani kuma wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Yana karuwa da da'an mai rahama, yana kuma raguwa da da'a mai shaitan.
Na'am.
To abin da ake so a nan gurin shine kar ki ce wai a'a ni ban ma yi sabo ba, a'a ni ban yi sabo ba kuma ban yi bauta Allah ba, kin cutar da kanki, ya zama zalunci. Sannan kuma zulm ɗin nan da aka ce fala tazlimu fihinna anfusakum, banda bautar Allah da kuma yin sabo, shine ni da ke ba a san mu yi husuma a wa'innan watanni.
A watanni hudun Na'am.
masu alfarma. Ba a son mai husuma, ba a son tashin hankali, mai gida da iyalin shi ba a son tashin hankali, ba a son zalunci ko mun kaskantan shi, saboda wala tazlimu fihinna anfusakum. Har salafus salih sun kasance duk wani laifi da aka sa mai kisasi ko aka ce ta'azir ne mutum an bar ma mai alkali yayi hukunci akai, sukan tsananta ta'aziri akan shi. Dalili shi saboda me? Aya ta ce ai fala tazlimu fihinna anfusakum.
Akbar. Na'am.
Sukan tsananta ta'aziri a kan shi. To amma kin ga mu sai ya zo ya tafi ana ta hayaniya, ana ta tashin hankali, wanda kin ga an ce koda da kafirai ba a halatta muku ku yaƙi ba, sai dai in sun neme ku, kamar inda aka yi bayani sosai a suratul Tauba. To ba a son fitina da abokiyar zama da makwabta da ko ana son aminci ne a cikin watannin nan masu alfarma. To ki kalla yadda aka haɗa miki da ayan ashhurul hurum na Rajab, daga Rajab sai Sha'aban sai Ramadan. An shigar da ke cikin wata mai alfarma da zaki kame, ki tsare kanki, ki yi ƙoƙari ki fara bautar Allah, kina kin sabo, kina jin tsoro, ki zauna ki rayu bainal khawfi war raja, saboda ana shirya ki zaki shiga watan Ramadana.
Allahu akbar.
Saboda ki shiga watan Ramadana kina mai tsantseni, kina already kin saba, saboda yanzu da kin duro abu baki iyawa, sai kin bi a hankali.
Sosai.
Muka fita Ramadana yanzu sai muka shiga me ashhurul hurum again kuma aka ƙara samu. Hikimar da ke ciki, malama, za ki ga an ce miki bauta bayan bauta.
Na'am.
Dama alama an amshi aikin Ramadana ki da kika koya a Ramadana, tunda makaranta ce kina bauta Allah, ai abin da ake ganewa magabata suke cewa ake gane ba an amshi ibadarsa ta Ramadana shi da ya da'a ba da da'a.
Mm. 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 Mm.
Biyayya Allah bayan biyayya Allah, ki doge istiqama ɗin kenan.
Mm. Na'am.
Amma Ramadana ya zo kawai kin koma kin shagaltance, kin koma inda kike da alamu yana nuna Ramadana taki bata karɓu ba.
Tana rawa.
Tana rawa.
Subhanallah.
To kin ga dama ai shi ba yawan aikin ba, Allah ya ansa.
Mm.
Shi yasa Annabi Ibrahim da shi da Annabi Ismail, Allah ya yarda da su, da aka ce su gina ɗakin Ka'aba, suka gina, sai suka juya suka kalli Ka'aban, sai suka ce rabbana mi taqabbal minna.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Allah ka ansa mana.
Mm.
To hikimar shine sai kin tafi kin tafi kin sakankance kin zauna kin fara komawa gidan jiya, sai a dawo da ke, sai ki ji ana ta kuwa ana cewa ga wasu kuma fa kwanaki masu alfarma, saboda ke mai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Mm. Mm. Illa liya'budun. Na'am.
Ba halicce ku ba sai dan ku bauta ma Allah.
Mm. Mm. Na'am.
Dama mu muna da kwanaki goma goma guda uku ne wanda ake ce musu daban zaki gansu.
Na'am. Mm.
Kin ga muna da ƙarshen watan Ramadana muna da kwanaki 10.
Na'am.
A ciki sai aka cire wani dare, dare kai, in dai an ce miki dare ne, babu daren da ya kai wannan dare, dararruka na ƙarshen watan Ramadana.
Mm. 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 Mm.
A ciki sai ya ce me akwai wani dare kuma shi menene? Lailatul Qadr khairun min alfi shahar.
Mm. Na'am.
To a ciki kuma kina nan kin tafi an yi wannan dararrukan, sai aka zo aka ce miki ga na wannan kuma na Zulhijja.
Mm. Kwanaki 10. Na'am.
Sai ki ce to na yi na Ramadana yanzu kuma ga wani, dama ba halicce ki haka nan ba sai dan ki bauta ma Allah.
Mm. Ga wani. Mm. Na'am.
To wannan ɗin da aka zo, to ki kalli kuma hikima Allah da yake haɗa ibadarsa da azumi.
Mm.
Mu da ni da ke ya kamata mu yi tunani, me yasa duk ibadar da take gagaruma sai ki ga Allah ya saka azumi a cikinta.
Na'am. Ya sa azumi a ciki. Na'am.
A nan sai aka ce miki ki zo ki azumci kwanaki 10 nan.
Mm.
In baki iya ba sai aka ce ga wata rana ƙwara ɗaya a cikin 10 ki azumce ta a rafe miki zunubinki da ya gabata da wanda zai zo.
Ka azumce ta. Mm.
In ki muka tafi aka ce kuma kwanaki 10 na watan Muharram, aka ce shi ma ki azumce shi, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi ba'da shahrul Ramadan, ya ce shahrul lahil haram.
Mm. Alaihi Allahu akbar.
Mafificin azumi bayan azumin Ramadana shine watan Allah mai alfarma na Muharram.
Mm. Mm. Allah.
Aka ce to shi ma in ba za ki iya ba kina da lalura, sai aka ce ga azumi kwana 2, Tasu'a da Ashura.
Mm. Mm.
To hikimar da take ciki malama shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi abin da ke yawan kai ɗan adam wuta, ya ce shine da bakinsa da abin da ke tsakankanin ƙafafunsa, alfanmu wal farj.
Mm. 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 Allahu akbar.
To a azumi in kika zo za ki ga mafi abin da ake sa ki shine bakinki za ki kame da kuma abin da ke tsakankanin ƙafafunki guda biyu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
A hana ki ci da sha domin Allah.
Sosai.
A hana ki maganganu marasa kyau sai wanda suka halatta suka inganta.
Na'am.
Su zaki da wannan bakin.
Mm.
Saboda duk wata jajirtacciyar mace da kika ga ta faɗa halaka ko ta je ta ciwo haram ko ta me, wannan bakin take so ta samawa.
Mm. Sosai.
Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi jaka da ke jikin ɗan adam mafi sharrinta ita ce tumbin ɗan adam.
Mm. Allahu akbar. Duk abin da aka ɗibo dai a nan za a zuba.
Duk abu bakin ana son a ci mai kyau, ana son a ji daɗi, shine bakin.
Mm. Mm.
Shi yasa ya ce mu kasa shi ma gida uku.
Mm.
Ɗayar ci, ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya iska.
Mm.
Sannan kuma ke a matsayinki na jajirtacciya ya kamata ki gane manufar da aka halicce ki, manufar da yasa za ki ci abinci.
Mm. Mm.
Ba fa a barki ki je ki ci shinkafa, ki ci kaza, ki ci wane ne don ki ji daɗi ko don jikinki ya kyau ko don ki wani abu.
Mm.
Da ba don za ki bauta ma Allah ba sai a barki kar ki ci abinci.
Allahu akbar.
An barki ne ki ci abinci saboda jikinki ya ƙarfi, ya ginu, ki bauta ma Allah.
Mm. Na'am.
Amma ba a barki ki ci ki ƙoshi ki ci ni'imar Allah kuma ki tafi ki saba masa ba.
Ka zauna ka miƙe ƙafa kana saɓon Allah.
Ka saba mishi ma malama.
Na'am.
To kin ga ba a yadda ba.
Mm.
To shi yasa sai ake zaki ga duk ibadan an tafi an tafi sai ki ga horon da ake miki shine ki bauta ma Allah da azumi.
Na'am.
Azumi zaki hana sha'awar ki ta rana, sai ki ga an ce miki kar ki yi shi in kina so azumi ya karɓu.
Mm. Mm.
Ana miki tarbiyya ne da ke da ruhinki, babu abin da ke kai bawa ya kaskanta ya wulaƙanta irin waɗannan abu biyu.
Mm.
To ana son ke a matsayinki na jajirtacciyar mace ki rayu da izzarki da mutuncinki da darajarki ba tare da kin aikata sabo ba ko kin yi zalunci ko kin ci haram kin kai bakinki ko kuma kin tafi kin je kin yi fasikanci domin ke sha'awarki ta dame ki ki je ki aikata sabo.
Mm. Na'am.
Wasu ma yanzu kin sai ki ji an ce wai ta tafi ta yi fasikanci domin ta ciyar da nan ɗin.
Ka ciyar. Mm.
To kin ga biyun sun haɗu ko?
Sosai kuwa. Mm.
Ta tafi wai talauci ya ishe ta, yunwa ya ishe ta, za ta kai za ta mutu. Bari ta tafi ta je ta yi abin da yake wanda haddin shi shine kisa.
Na'am.
Kin ɗan ƙwaƙwalwa na tunani abin da aka ce miki wannan haddin shi kisa ne, to ya zafi za ki je ki ce wai in zan za ki mutu za ki je ki yi shi? Ai gwara ki mutu ɗin da yunwa.
Sosai kuwa.
Ya fi miki a'ala. To shi yasa ake miki training na wa'innan abubuwan, kar ki yadda su zama su suke jan ki, ya zama ke kike controlling ɗinsu. Shi yasa ake gwama mana shi da cikin me ayyukanmu na ibada.
Na'am.
To a shi a cikin kwanakin nan na guda 10 da muke da su na watan Zulhijja, wanda ma ayar Qur'ani ta tabbatar mana da Allah yana rantsuwa da su, ya ce wal fajr wa layalin ashir, Allah yana rantsuwa da alfijiri. Amma man kana halifan, wanda ya kasance zai rantsuwa a matsayin shi na dan adam, ba abin da aka halatta mai rantsuwa da shi sai Allah shi. Amma Allah shi da buwayarsa da isarsa da izzarsa zai iya rantsuwa da komai da yake so.
Na'am.
Amma ki sani jajirtacciyar mace, duk ran da aka ce miki kika ji Allah ya yi rantsuwa da abu, abin da zai biyo baya wani abu ne mai mahimmanci.
Mai Na'am.
Kuma abin da ya rantse da shi din yana da mahimmanci. Kaman alfijiri, in kika yi magana da ake magana yana rantsuwa da alfijir, ai a alfijir din ne aka ce wa bil asharuhum yastaghfirun. Sannan alfijir ya zo, sai menene aka ce? Akwai sallah raka'a biyu da zaki kamun sallar subhi, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce khairun minad dunya wa ma fiha. Tafi alkhairin da ke cikin duniyan da kuma tafi alkhairin duniya da abin da ke cikinta.
Na'am.
Sai ya kuma haɗo miki su da mai walayalin ashir, wa'innan kwanakin. Jajirtaccen mace za ta ce aka ce layal, ba a ce mai na ba, bacin mu muna cewa yinnai ne ake magana.
Na'am.
To ana nufin da dararen da daruka da ranan dukan su kiraya su.
Duk raya su. Tun daga fitowar rana har faɗuwanta.
Ta faɗi, sannan kuma dare yayi shi ma ki kwanta ki miƙe a sulusunsa ki tashi ki bauta ma Allah, saboda ki samu wannan alfarman wa'innan watanni.
Shi ma a ci gaba da shi. Na'am.
Saboda hadisi ya tabbatar yin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa babu wasu ranaku da aikin alkhairi a habbu au afdalu au a'azzamu indallahi. Babu wani rana da aiki ya fi soyuwa a habbu, ya fi so, au afdalu ko ya fi ko a'azamu ya fi girma a gurin Allah irin wa'innan ayyukan alkhairi a wa'innan kwanaki 10.
Guda 10 nan. Na'am.
Sai sahabbai suka ce walau jihadu fi sabilillah, ko da yin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ko jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, sai dai wanda ya tafi jihadin da dukiyarsa da shi da dukiyar ba su dawo ba.
Allahu akbar.
Kuma ki kalla falalar jihadi, shahidi in yayi shahada yankan farko da za a masa ko zubar jinin shi na farko kafarar zunubi ce. Amma aka ce me wannan ayyukan da zaki yi, dama mu ba ma zuwa jihadi ai. To ba sai ki ribato innan kwanaki 10 ba ki bauta ma Allah, ya zama jihadin ki da zaki samu lada, tunda dama shi Allah ya ce da rahamarsa ce ake shiga aljanna ba da wani aikin ki ba.
Ya zama shine jihadin namu.
Sai ki ribatu a wa'innan kwanaki 10. To ya za mu tsara wa'innan kwanaki 10 da Allah ya rantsuwa a kansu? Malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya rantsuwa akan wa'innan kwanaki 10, duka shika-shikan musulunci sun tara su a cikin kwanaki 10 nan. Kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ki tsai da sallah, ki ba da zakka, ki yi azumi, sannan ki hajji.
Na'am. Duk ya shiga ciki.
Duk sun shiga ciki.
Na'am.
Akwai sallah, akwai azumi, akwai sadaka. Sannan me akwai me hajji wadda ita kuma sau ɗaya take yi a shekara.
A shekara. Na'am.
Sauran duk suna maimaituwa. Amma hajji sau ɗaya ake yi a gari kuma wuri ɗaya, babu wani wanda zai ce miki yayi aikin hajji a garinsu ko mun tsarkinsa a gari ɗaya ne, sai kin niki gari kin tafi.
Wani.
To duk sun haɗu a wa'innan kwanaki 10 da ake yi. To wannan kwanaki masu alfarma masu falala da aka yi umarni da a bauta ma Allah sosai, yaya zaki tunkare su domin ki samu ki ribatu? Dan ai wani abu na bautar Allah wani lokaci sai kin ɗaura ɗamara kike iya yin sa, sai kin yaƙi da sheɗan. Farko abin da zaki fara shine sulhu da ruhinki. Shi zuciyar taki ki sulhu da ita, ki sulhu kuma da mutane, ki sulhu da Allahnki. Sulhu da ke ruhin naki, ya zaki sulhu da ruhin naki a matsayinki na jajirtacciyar mace a wannan kwanaki 10? Shine zuciyar taki ke mata tarbiyya, ruhin ana mai tarbiyya.
Ga abin da nake so.
Ga abin da nake so. Kar ki yadda ya ja ki, ki ja shi.
Ki gaya ma ruhina ga fa wasu kwanaki nan masu alfarma da Ramadana ya zo ka hana ni na bauta ma Allah yadda ya kamata, na samu tasgaro, na yi kaza, na yi kaza, to ga wasu kwanaki da suke da kamanceceniya aiki, to zan yi su sosai a kansu, kar ki hana ni ke ya ruhina.
Mm. Mm. Da su. Na'am. Mm. Mm. An samu sulhu.
Kar ki.
Mm.
Amma in kika sake kika hana ni, amma ku zan ɗanɗana miki rashin jin daɗi.
Mm. Mm.
Wani daga cikin magabata, malama, ya kasance yakan in ya ji zai ji girman kai, sai ya kwanta a ƙasa ƙasa haka nan kawai, sai ya ɗauki kirayi bawansa, sai ya ce mishi ya zo ya zauna a kan gadon bayansa, ya dinga taka shi.
Mm. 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 Allahu akbar.
Ya dinga taka shi, bawan zai dinga ji, wani ma aka ce wai sai ya dinga kuka, bawan yana jin yana taka ubangidan shi, amma shi ubangidan yana jin zafi, yana minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra.
Allahu akbar. Mm. Mm. Allahu akbar.
Yana ladabtar da zuciyarsa na katti girman kai.
Mm. Allahu akbar.
Yana cewa ke raina, daga cikin nan aka halicce ki, nan kuma za a mai da ke, nan kuma za a fitar da ke gobe.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Yana gaya ma ran nashi haka.
Don haka ki natsu. Kin ga yana jikinsa ke ake tattakawa, amma ruhi ke jin zafi.
Mm.
Ya za ki gane ruhi ke jin zafi?
Allahu akbar.
Shine wanda ya mutu an dake shi yana jin zafi?
Ina.
Baya jin zafi.
Mm.
Ashe ruhi ne a hannu.
Mm.
Ruhinki in ruhinki ya natsu, ya gyaru, ya zama ke kike da control a kan shi, ruhin ya zama bai zama amaratun bisu ba, ya zama mai kalbin salim din, sai ki ga me kina iya yin yadda kike so, ko baki da lafiya sai ki ji kina cewa sai na tashi na bauta ma Allah, saboda ruhin zai dinga tashin ki.
Mm. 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 Allahu akbar. Mm.
Yanzu misali malama, in kaman a ce ita, ba zan yi misali da mu ba, tana rasa sallar subiya akan lokaci ko tana rasa sallar raka'atul fajr, sai in za ta kwanta yau sai ta yi alwalarta na sunna da aka ce na bacci, ta zo ta kwanta akan gefen gadonta, ta yi azkar ɗin bacci, ta shafa a jikinta, ta karanta suratul mulku da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya najiya tunji sahibu min azabil qabr, tana tsiratar da bawa daga azabar kabari.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Sannan ta kwanta da hannun damanta. Kwanciyar nan za ta yi sai ta ce ma ruhina, in kika bar ni gobe ban tashi sallar subhi ba, ki sani cewa sai na yi salatu tauba biyu su biyu su biyu su biyu wurin 20.
Mm. Mm. Mm.
Kin san shedan yakan yi farin ciki in ya ja ɗan adam ya saba ma Allah, ya farin ciki, amma ya fi baƙin ciki in ɗan adam ɗin ya yi tuba, ya saba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Wato ya fi jin baƙin cikin tuba.
Bai son a tuba.
Mm. Gwamma a yi saɓon da a tuba.
Shi ai girman kai ne da rashin tuban ya kai shi har yau yake wahalar da mu ɗin ai.
Mm. Na'am. Mm.
Bai so. To in ya ji zaki, in an yi sa shi, in ya sa an yi saɓon za a yi tuba, to in Allah ya yarda in ƙarshen ta sai dai ki jima da kanshi yana tashi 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 lokacin sallah yayi.
Allahu akbar. Mm.
Kin ga ashe ana amin.
Allah ya mana tsari da shi.
Ashe kin ga akwai wani matakai da kake iya yi ka ribaci zuciyarka.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan Sayyidina Umar ai mun sani cewa in dare yayi yakan ɗauki tsumagiya ya dinga dukan kafan shi, ya dinga ma za a miltil yau, ma za fa'altil yau.
Mm.
Yana tambayar ruhinsa, me kika aikata yau, me kika yi ne yau?
Allahu akbar. Mm. Mm.
Dukan da yake jin zafi, ai kafa koda za ta tsage ruhin ke jin zafi.
Mm. Ba ƙafan ba.
Ba kafar bace.
Mm.
Inda bai da rai ai ba zai ji zafin ba.
Allahu akbar.
Kin ga yana ma ran nashi tarbiyya, me kika aikata gobe kar ki aikata in ta ji zafin.
Mm. Allahu akbar.
Har mafi shaharar maƙala sai kan ce hasibu qabla an tuhasabu, ku makan ku hisabi kamun ai muku hisabi, ku auna ma ayyukan ku a sikeli kamun a ayyana auna muku, sannan ku kuma shirya ma rana yawmul akbar, yawmul la yanfa'ul malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim.
Mm. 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 Ya auna muku. Mm.
Kin ga qalbin salim ya shigo mana.
Mm.
To ki yi sulhu da ruhinki, ki gaya musu ga kwanaki masu alfarma da za su zo ana son bauta ma Allah.
Mm. Mm.
Sannan jajirtacciyar mace, wannan training ground ne ake miki training na ki bauta ma Allah.
Mm.
In kin bauta masa fa a wajen kwanakin nan ma ana son ki bauta masa.
Mm.
Saboda me? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budun.
Kullum ya dinga ringin miki a ƙwaƙwalwa, kina ji a kwakwalwarki menene purpose ɗinki, menene dalilin da yasa Allah ya halicce ki.
Mm. Mm. Mm.
Ya halicce ki ne ya suranta ki kawai ki yi kyau ki yawo a doron ƙasa ki yi alfasha, ko kuma ya halicce ki ne akwai dalilin da yasa ya halicce ki?
Mm. Mm.
Inda ake samun matsala shine malama, baki ma san me yasa aka halicce kin ba.
Matsalar kenan.
Ita ce matsalan.
Mm.
Kuma mu addinin mu kin ga yana da hadaf, yana da me zan ce goal, yana da wani abu.
Na'am. Mm.
Ya kamata a ce kina da wani target a rayuwanki na ni a matsayina na musulma, eh aljannan nan an ce darajat wuta darakat, muna neman tsari da darakat aljannan nan, to in tafi ina neman ƙololuwar ta sama.
Mm. Mm. Mm.
Ya za ki same ta? Za ki same ta haka nan? Ba za ki same ta ba sai kin bauta ma Allah.
Ina.
A haka shine za ki planning da ke da ruhin ki, kin mata tarbiyya, sai mai tsakanin ki mai sulhu da ke da ɗan adam.
Mm. Mm.
Mun sani Allah na yafa zunubin bawa tsakanin shi da bawa, amma da shi da ɗan uwansa sai ya yafe masa.
Mm. Na'am.
Sai ki nemi sulhu da abokin kina gaba ne. Mun sani cewa aikin mai gaba ko mun girman aikin ba za a ɗaga shi ya je sama ba in har akwai gaba, in ba a yi sulhu ba.
Mm. Na'am.
Kin ga ba za ki so ki wa'innan ayyuka masu gwaɓi ba, kina da zuni, kina da gaba da wani.
Mm. Mm.
So ai sulhu da wani, in akwai wani abu da kika cutar ki nemi gafara, su ma ki yafe musu, domin Allah na son masu yafiya.
Mm. Mm.
In akwai haƙƙin wani da zaki maida, ki maida bashi, in akwai hali ki biya bashi, in akwai hali ki yafe, shi ma duka ayyukan alkhairi ne.
Mm. To malama, da kike ta maganar sulhu sulhun nan in kana yi da wani misali.
Mm.
To malama, abin da zai baki mamaki, ai sai ki ga macen ba ma da wani can misali ta samu matsala ba, ba da wani take gaba ba, a'a mijin da ya aje ta, yake ciyar da ita, yake tufatar da ita, ya ɗauki ɗawainiyarta, ya mata komi, da shi take gaba.
Mm. Mm.
Kuma sannan a cikin waɗannan kwanaki masu daraja ɗin, wanda har ma inda ma zaki mata nasiha ki abin da zaki ce da Allah ƙyale shi.
Mm. Mm. Saboda yau da gobe tana zama da shi shine ta raina masa.
Eh.
Kuma ya fi kowa
Dan wata malama da ta ma saɓa ma wani a waje, gwamma ta saɓa ma mijinta, tana ganin ai wannan ba wani abu ba ne.
Sun zama jiki ko?
Yau eh an riga an zama jiki.
To kuma yana da shine mafi girman al'amari, haƙƙinsa shine mafi girma har da ya fi na iyayenta a kanta.
Na'am. Mm.
Ki kalla yadda Allah yake haɗa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, duba yanda yake haɗawa.
Mm. Na'am. Ihsana. Mm.
To in kika yi aure, miji ya fi girman daraja da haƙƙi akan iyayenki.
Na'am. Mm.
To kin ga mai gaba za ta shiga hukuncin na ta cutar da abokin zamanta, ga kuma tana gaba da shi, kuma aikinta ba zai tafi ba.
Na'am.
Dole ne ta san matsayinsa.
Mm.
Sannan sai lafiyarki, ki gyara inda zaki bauta ma Allah.
Mm.
Dama a matsayinki na musulma kin ya kamata a ce kina da musallaki a gefenki a ɗakinki da zaki iya bauta ma Allah cikin natsuwa.
Mm. Mm.
Inna Allaha jamilu yuhibbul jamal.
Mm.
Ki gyara su yana ƙanshi, hijabinki wankakke mai tsafta.
Mm.
Ke an ce kar ki sa turare a waje don kar ki fitini mutane ne.
Mm. Na'am.
Amma a gidanki ana son wurin gidanki da komanki yana da ƙanshi.
Mm.
Ke kanki wurin bautar Allah ki kina jin tsafta, kina jin wurin na da tsarkin da zaki bauta.
Mm.
Amma malama
Wanda in ka fara bautan ma ba za ka ji ka gaji ba saboda jin daɗin wurin.
ba za ki gaji ba saboda kina jin nishaɗi ga tsafta, hijabin ki wankakke gogagge.
Mm.
Amma malama in zaki je wani gidan ki ce zan yi sallah abin, sai ki ji ana duba cikin kayan wankin nan, ina ga abin sallan na ciki.
Wata ma in kika yi sujadan malama, ai tasbihat ɗin ma kafin ki a gaggauce za ki ɗago saboda tsananin wari da yake yi.
To kin ga babu natsuwa. To kin ga babu natsuwa. Kuma mafi inda zaki gyara, mafi inda zaki gyara kamun komai a wurinki shine gurin bautarki.
Mm. Mm.
Saboda Allah na son abu mai tsafta, yana son abu mai kyau, yana komai kin fi natsuwa.
Na'am. Na'am.
To a gyara gida ma, kin ga sai mu bari yanzu kamar sai goma ta zo sai ki ji ina ta je wurin tela, ina ta dawo wurin mai snacks, ina ta je yawo kawai take a kwanakin goma nan har su ƙare ba su san sun zo sun tafi ba.
Mm. Na'am. Mm. Sosai kuwa. Sun zo sun tafi ba sosai.
To kamata ye da tun kwanakin da suka wuce kin yi gyaran gidanki, kin yi sa su labule lalibanki da zaki yi, kina shirin ma wa'innan kwanakin su zo miki ke hankalinki kwance baki gajiyar da kanki ba.
Mm.
Saboda sirrin shine malama, duk bawan da ya gajiyar da kanshi da rana baya iya bautar Allah da daddare.
Mm. Sosai haka ne.
To ta yawo kasuwa, yawo wurin tela, yawo gurin wane ne, ina bautar Allah kuma?
Mm. Babu.
Ba zai yiwu ba.
Mm.
To ki yi ƙoƙari ki tsara, ke kuma da ubangijinki ya zaki sulhu da ubangijinki shine dama kullukum khata'un khairu khata'ina tawwabun.
Mm. Mm.
Dukkan ku masu saƙo ne, mafificin ku su ne waɗanda suke neman Allah gafara.
Na'am.
Sai ki nema Allah gafara abin da kika aikata kika yi kuskure ya yafe miki, a shiga wannan kwanaki masu alfarma da cikin kina jin Ubangiji ya yafe miki da kina sa rai.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan sai ki zo me, sai ki fara sai a nemi me, sai ki zo ki nemi sa ikhlasi.
Mm.
Innamal a'malu binniyya, ki niyya mai kyau na tafiya aikin nan da zaki.
Na'am.
Ki san hikimar niyya?
Mm. Mm.
In kika tafi da niyya, ko da Allah bai kai ki kin ƙarasa ba, ba a kai kwanakin ba sai a baki ladan.
Mm. Allahu akbar. Saboda ka riga ka yi niyyan aikata alkhairi a wannan lokaci.
Ka ɗau niyya.
Na'am.
Ka yi niyya.
Mm.
In kika tafi da niyyar zan yi azumin nan na kwanaki 9 nan 10 nan, in ma haila ta zo miki sai a baki ladan saboda kina da niyya.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Kin ga amfanin ki tafi da niyya.
Mm.
A kar ki ce to bari dai in na kai wannan na ga na sha na ƙara.
Mm. Mm.
To in kika ga za a haka za a barki.
Sosai. Mm.
Amma ki tafi bil yaqin na cewa zan iya bi iznillahi ta Allah, Allah ka taimake ni cikin auninka.
Mm. Mm. Mm.
To wa'innan kwanaki a haka za ki shige su. To me ake so a cikin kwanakin nan?
Mm.
Bautar Allah akan lokaci.
Mm.
Mafificiyar sallah ita ce wanda aka yi ta akan lokacinta.
Mm.
Farillan nan da an kira ki tafi da gudu ki aikata su.
Mm.
Kin tsayi da farillai, sai kuma me ya rage miki? Shine wa ma yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil.
Mm.
Bawana ba zai kasance yana kusanta na da nafiloli ba sai na so shi.
Mm.
In na so shi kuma sai in kasance jinsa da yake ji, da ganinsa da yake gani, da kuma me hannunsa da yake ɗauka da shi, da ƙafarsa da yake tafiya da ita.
Allahu akbar. Mm. Mm. Allahu akbar. Duk Allah zai kiyaye masa.
In ya kiyaye miki, kin ga ba za ki ji ba sai abin da yake na halal, ba za ki gani ba sai abin da yake na halal, ba za ki ɗauka ba balle har ki zunubi ko ki sata ko ki wani abu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Allah ya zama ya kiyaye ki, dalili shine ya kin zama tashi.
Mm. Na'am.
Kin ga sai ki ƙara da nafiloli.
Mm.
A nafilolin nan da za ki ƙara a cikin rayuwanki, kin ga akwai sunan rawatib, raka'a 12 a wuni, wanda aka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yin su har in suka kuɓuce mai yana rama su.
Mm. Na'am. Mm. Alaihi wasallam. Na'am.
Ai shine aka samu cece kuce ɗin nan na yayi sallah bayan la'asar da aka ce ba a sallah bayan la'asar.
Mm. Na'am. Mm.
Nana Aisha ta tura mai Harira ta hango shi yana sallah, ta je ta jiyo mata yaya labari ne, kuma yana gidan Ummu Habiba.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Sai yake cewa rawatib ce ta kubuce masa yayi baki, ita ce yake ramawa.
Mm. Shine. Allahu akbar.
Wa'innan sunan rawatib su ne raka'a 12, raka'a biyu ita ce kamun sallar subhi, raka'a huɗu kafin raka'atul fajr, sai raka'a huɗu kamun sallar zuhuri, raka'a biyu bayan sallar zuhuri, raka'a biyu bayan sallar isha, bayan sallar maghrib, raka'a biyu bayan sallar isha.
Mm. Raka'atan al-fajr. Mm. Mm. Mm.
A gina miki gida a aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
Nana Habiba ta ce tun da ya bata wannan sallar bata fasa ta ba sanda take ba da hadisin ma'ambasa.
Mm. Allahu akbar.
Shi ma duk sanda ya ba da sai ya ce shi ma tun da ya ji yake aikata wannan ibada.
Mm.
So kin ga ki ƙara sunan rawatib.
Na'am. Mm.
Sannan me muna da sallah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rahama ga bawan da yake sallah raka'a huɗu kamun sallar la'asar.
Mm. Mm.
Allah ya rahama malama, Allah ya miki rahama raka'a huɗu kamun sallar la'asar.
Mm. To wanda yake sallah raka'a huɗu. Mm.
Me zai hana ki yi ta? Kuma akwai a watanni mai alfarma, a kwanaki masu alfarma.
Kuma malama kila sai ki ga ma a wannan misali a ce a daidai wannan lokacin sai ki ga mutum ba wani abu yake ba, wala Allah ma kila waya ce a hannun shi yake latsawa ko kuma kallon TV yake da sauransu dai.
Shagalin duniya. Haka sosai, sosai, sosai.
Yana da lokacin da zai yi wannan amma kuma sai ya shagaltu da shi.
To kin ga wannan, sai kuma mai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu qabla al-maghrib raka'atan, sallu qabla al-maghrib raka'atan, sallu qabla al-maghrib raka'atan liman sha'a, ana uku.
Mm. Allahu akbar.
Kin ga umarni yake ba da, amma dan a sassauta mana saboda shi baya son abin da zai tsananta, saboda wani zai iya wani ba zai iya ba.
Mm. Mm. Sosai.
Sai ce ku yi sallah raka'a biyu kamun sallan magariba, ku yi sallah raka'a biyu kamun sallan magariba, ku yi sallah raka'a biyu kamun sallan magariba, ce liman sha'a, ga wanda ya so.
Mm. Allahu akbar.
Ni da ke ba ma so.
Mm. Sosai muna so.
Muna so Allah ya sa mu cikin masu bautata masa.
Mm. Amin ya Rahman. Amin ya Rahman.
To kin ga wannan banda kuma shafa'i da wuturi, wannan daban ne.
Mm. Na'am.
To kin ga nafilfilolinki sun ƙaru, muna nan muna nan a wininki inda zaki mori wannan wini shine in kika yi sallar subhi.
Mm. Mm.
Sai ki zauna a gurin da kika yi sallar subhi, kina ambatan Allah, kina karatun Kur'ani, kina abin da duk ya sawwaka miki na ibadoji har mai shiruku ta fito, rana ta ɗan fito, ki tashi ki sallah raka'a biyu.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Da ni da ke da ba mu tafi samu mun tafi hajji ba, sai Allah sai ya faɗa daga bakin Sadiqul Masduq cewa za a baki ladan hajji da umara tamu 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 cikakku har sau uku.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Da yawa sun biya miliyoyin nan sai su tafi mai in sun ce labbaik Allahumma hajjan sai a ce la labbaika wala sadaik.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba amsa musu ba saboda watakila akwai dalilai da ba su cika ba.
Duk wannan miliyoyin kuɗin da aka kashe.
Duk miliyoyin kuɗin shi yasa ai ake son ka yi ilimin shi kamun ka tafi ka je ka bautawa.
Subhanallah. Na'am.
Saboda sai su tafi kawai an tafi an kashe kuɗi ba a amsa ba.
Mm.
To ke kuma a ɗakin ki a killace a wurin da kike sallan ki, kin yi sallar subi, in kuma shi ne a masallaci an yi sallah.
Mm.
Ya killace kanshi yana ta bauta Allah, a bashi ladan hajji da umara cikakkiya cikakkiya cikakkiya.
Mm.
To sai mutum ya sa tunda addinin mu mai hadaf ne, azumi, umara da hajji nawa zan samu a kwanaki 10 nan?
Masha Allah. Mm. Mm.
10 ga mai wayo. Kuma ana miki training ne fa, in kika saba to ki ɗore har bayan kwanakin nan.
Mm. Na'am.
Saboda wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, dan haka aka halicce ki.
Na'am. Mm.
To kin ga in kika yi wannan sallah ta shuruki, sai kuma me, sai aka tafi aka ce ki je ki dan yi ƙailularki wanda ta sunna ce.
Na'am. Mm.
Ko ki yi ta bayan kin yi shuruk ko kuma bayan kin yi duha kamun sallar zuhur.
Mm. Na'am. Mm.
Sai aka ce wai Ku yi ƙailula saboda shaidanu ba sa ƙailula.
Bayan zuhur.
To kin ga in kika tafi da niyyar cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne yayi umarni ai wannan ƙailulan, hatta baccin naki ibada kike yi.
Allahu akbar.
Lada kike yi. Shi yasa ake son ki zauna Ki rayu malama akan sani.
Ka ji daɗi kuma ka samu lada.
Ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. In kin sani, duk wani motsin ki malama lada za a baki.
Allahu akbar.
Shi yasa ake so a nemi ilimi, a rayu a kansa. Bayan kin yi, kin zo kuma sai me aka ce? Sai duha, salatu duha, salatu lawabin, sallan masu komawa ga Allah. Me yasa aka kira ta sallan masu komawa ga Allah? Shine duk ɗan adam a lokacin hantsi an bazama neman duniya. Mai neman ilimi ya tafi, kasuwanci, gona, menene, kowa ya bazama.
Ya tafi.
Sai ke a matsayinki na jajirtacciyar mace, sai ki keɓe da wanda ya halicce ki, sai ki ce bari na bashi wasu raka'o'i guda biyu.
Allahu akbar.
Daga nan har takwas. Amma hadisi ingantacce ya tabbatar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya faɗi cewa ki riƙe mun raka'o'i huɗu a farkon wunin ki, ni kuma in kare ki daga sharrin mutum da aljan.
Allahu akbar.
Raka'o'i huɗu a farkon wuninki. Kin ga inda zaki lizumci raka'a huɗu ta duha kullum, ashe sharrin mai sharri, makircin mai makirci ba zai same ki ba.
Sosai. Na'am.
Sai dai ya barki. To kuma wannan bauta da kike yi, dama a matsayinki na 'yar adam ko jajirtacciyar mace, ya kamata a kwanakin mako kina da wata rana ko wata awa da kike cire ma wanda ya halicce ki, ke da shi ne kawai kike so ki keɓe kanki ki bauta masa. Za ki bauta masa, ki killace lokacin da za ki bauta ma Allah. To kin ga a wannan wuninki yanzu mun taɓo nafiloli, to sai a wata ne da aka yi maganan zikiri. An samu daga Ibn Umar da shi Umar ɗin da kanshi suna faɗin cewa babu wasu rana wanda su aiki suka fi soyuwa ga Allah irin wa'innan ranaku. Sai ya ce fa aksaru fihinna min at-tahlil, ku yawaita faɗan la ilaha illallah, tahmid, alhamdulillah, wa takbir, da kuma faɗin Allahu akbar.
Allahu akbar.
To kin ga wata ne da ake son a yawanta faɗan wa'innan abubuwan. To a zikiri muna da zikiri kala biyu. Akwai muƙayyad wanda aka ƙayyade shi, akwai mutlaq wanda aka sake shi a sake. A cikin kwanaki 10 gaba ɗaya a sake suke. Wanda zaki ta faɗan su la ilaha illallah ne, su Allahu akbar. Kin ga kamar ranar Arfa ya ce mafificin addu'a ita ce ta ranar Arfa.
Allahu
In kika yi za a amsa miki. Sannan ya ce abin da ni kuma na faɗi da ‘yan uwana annaba shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
To kin ga zaki ta faɗan su subhanallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Sannan shi Ibnu Umar da Abu Huraira in wa'innan kwanaki sun zo sukan yawo a kasuwanni. Suna faɗan su da ƙarfi domin su fargar da wa'inda suka yi Suka gafala.
Tunasar da mutane suka gafala.
Za su dinga Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Allahu akbar. To daman malama shi wannan kabarbari da sauransu, wato malama ba a ayyamun tashrik kenan suka abin nan ba, kenan a cikin goman nan ya kamata mutum ya yawaita yin su, ba su keɓanta ga waɗancan kwanaki uku ba. Tun daga ranar misali a ce yau 1 ga watan Zulhijja mutum zai ci gaba da yin waɗannan tasbihat inda kika ce da wannan. Sannan kin yi magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a filin ranar Arfa abin da yake faɗi da sauran sahabbansa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku, har dai zuwa ƙarshe wanda kika faɗa. To mu da muke gida Najeriya misali ba mu je can Saudiya ba, ba mu je aikin hajji ba, mu ma irin wannan ya kamata mu faɗa ɗin?
Sosai, kina nan shi zaki dinga faɗi.
Na'am.
Saboda kalma ce mafi tsada wadda take da nauyi a mizani.
Na'am.
Sannan kuma shi yasa na ce miki tasbihin akwai muƙayyad wanda aka ƙayyade, akwai mutlaq. A kwanaki 10 a sake suke. Kika yi sallah ki yi su. Bayan kin yi sallah ki yi su. Kina kicin, kina jajjage, kina daka, kina ko me kike kina faɗan su. Mai gida a kasuwa yana kasuwanci, mai noma na noma, yana faɗan wa'innan takbirat. Ana son a kambama Allah a kwanakin nan ne, a girmama shi, a azzama lamarinsa. Muƙayyad din shine na kwanakin ayyamu tashriq wanda duk bayan kowace sallah zaki yi su zuwa kwanaki 3. Kin ga su a haka suke. Daga nan kuma sai ki ɗora.
To an ƙayyaje su a haka.
An ƙayyade su.
Na'am.
To kin ga daga nan kuma ana miki training ne, rayuwar taki ambatan Allah ne, saboda kin san me abincin zuciya? Zikiri ne.
Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum ala bi zikrillahi. Da ambatan Allah kiraza zuciya take samun me natsuwa. Me ne abincin ta to dama? In ba ta da natsuwa me? Ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, iza mai salahat salahat jasad kulluhu wa iza fasadat fasadat jasad kulluhu ala wa hiya alqalb. To abincin zuciya ambatan Allah. Abincin da kike ci kuma jikin ki ke gina ba zuciyar ki ke gina ba. Ambatan Allah ne ko ranki ne ya ɓaci ko kina cikin damuwa kina keɓe kanki kika je kika dinga ambatan Allah ko kika yi ma Annabi salati sai ki ji ya tafi, baki buƙatar magani mai magani. Zaki jikin warke.
To malama, ita jajirtacciyar mace misali, tunda ai mu gudu tare mu tsira tare. Misali a ce kamar zan iya misali in keɓe irin rana ta yi haka, wala Allah kila mijina yana office ko kuma yana kasuwa, kila zan ga kamar ko kila ya shagaltu da wasu abin nan, sai in yi text message na wannan takbirat ɗin misali, sai in tura mai don in tunasar da shi.
Dama tun kamun ayyamu tashrik a matsayinki na jajirtacciyar mace, sallar duha in ta yi, ki masa message da kalamai masu daɗi, ki ce mishi ƙarshe sai ki ce mishi duha. Ya san me kike nufi.
Kamar dai tunda muna magana akan waɗannan kwanakin.
So yanzu a wa'innan kwanakin kin ga kin yi aikin da su Ibn Umar suke da Abu Huraira a cikin gidanki, kin ma masoyinki. Dama ko an fusa kun gome wa ahlikum nara. Kin ga ibada ta shiga, soyayya ta shiga cikin ibada kenan, ya zama so domin Allah kenan. To a cikin kwanakin nan an ce afdalu zikir, mafificin zikiri shine Alkur'ani. Karatun Alkur'ani. Kamar yadda zaki ji ana ta cewa a Ramadana mu yi katmar Kur'ani, ki yi so nawa so nawa so nawa iyakaci yadda zaki iya. A wa'innan kwanakin ma sai ki tsara kullum izu nawa zan iya yin in sauka, izu 6. A zaman shiruk ɗinki zaki iya 3. A tsakankani tunda mu muna da hidimomin gida, zaki iya samun ki ko da guda ɗaya ko biyu. In aka zo sallan magriba da isha, dama ana son bawa in yayi sallan magriba ya natsu a gurin da ya sallah ya jira isha. Duk bawan da ya sallah ya zauna yana jiran wata sallah, za a bashi lada kamar zaman nan da ya gaba ɗaya sallah yake yi. Sannan kuma kin san abin jin daɗi, mala'iku na gefe suna Allah kai mata gafara, Allah kai mata rahama. Amma condition shine kina zaune da alwalarki a wurin da kika yi sallah. Wurin musallakin nan da kika keɓe kika ce wannan domin bautar Allah ne. Ki sani baiwa Allah, duk inda kike bautar Allah in aka ce babu ke kin rasu, haske zai dinga fita yana tafiya sama. Allah, mala'iku sai su tambaya wannan hasken na me? Na baiwa ta ce da na ɗauka a inda lokacin da take sallah ne hasken ke fita. Kin ga ashe yana da kyau muna da abun sallah. To sai ki zauna a wannan zaman da zaki na magariba da isha, ki ƙara mai izu biyun ki. Kin ga kin sama a haka haka sai ki zo ki katima. Sai ki ga connection ɗin da zaki dinga yi duk sanda aka ce mai azumi sai ki ji an gwama shi da Qur'ani. Aka ce Alqur'an na sawmul Qur'an yashfa'an. Da azumi da Qur'ani suna ceto. Azumi zai zo ya ce ma Allah, na hana shi ci da sha da buƙatarsa ta sha'awa rana. Ka bani cetonsa. Sai Allah sai ce an baka cetonsa. Kuma mun sani cewa a ƙofofin aljanna akwai wata ƙofa da ake ce mata Babur Rayyan, wanda ba wanda za su shige ta sai masu azumi. Daga zarar sun shiga sai a mai da ƙofar sai a kulle. Allah ya sa muna cikin su.
Amin ya Rahman. Amin.
Sai shi kuma Qur'ani sai ya zo sai ya ce na hana shi bacci da daddare, ya tashi yana ta yin bautar Allah da ni, Allah ka bani cetonsa. Sai Allah ya ce an baka. Sannan kuma daga bakin Sadiqul Masduq sai ya ce me ahlul Qur'ani ahlullahi wa khasata. Ma abota alqur'ani nawa ne, kayana ne ni kaɗai. Allahumma ja'alna min ahlil Qur'ani. Allahumma rahmna bil Qur'an. To kin ga nawa ne. Can kuma sai ce al-sawmu li, azumi nawa ne, ni ne ke saka shi. Kin ga connection ɗinsu? Wani aiki ne da Allah ya je danganta shi ya haɗa shi da me da kanshi. Sannan aka ce man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya yi azumi na rana ɗaya domin Allah, Allah zai nisanta wuta fuskarsa da wuta kamar tafiyar shekara 70.
Allahu akbar.
Ki kalla ni'imar addinin musulunci. Ki kalla yadda take garaɓasan aiki, sai dai kuma me in Allah ya so ka samu sai ka samu. Ya ayyuhal lazina amanu zikrullaha zikran wazkurullaha zikran kasira. Ku ambaci Allah zikiri mai yawa mai yawa mai yawa babu iyaka. Aya tana nuna miki cewa ki a dinga ambatan Allah, a dinga duk abin da zaki na ambatan Allah. Kin ga karatun Qur'ani yana ciki, salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ciki, su tasbihi, su la ilaha illallah, su la haula wala quwwata, su hasbunallahu duk suna ciki.
Kuma salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in kika yi masa ɗaya, Allah sai ya miki 10.
Alaihi wasallam.
Aka ce kuma salatin Allah shine ya yafe miki, ya miki rahama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Me kika rasa? In kika yi 100 a biya miki bukatunki na duniya, baki furta kina son su ba, guda 30 a ajiye miki 70 sai kin je lahira.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sallallahu ala Muhammad. To kin ga yana ciki. Sannan mai allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard.
Mm.
Kin ga ana nuna miki masu ambatan Allah a tsaye ko a zaune.
Mm.
Ambatan Allah kina kwance ne, bacci kike, a'a kina tsaye ne, kina aiki ne, ki ambaci Allah kawai.
Mm. Mm.
Don haka aka halicce ki, in ba sallah ba ambatan Allah, in ba sallah ba ambatan Allah a matsayin ki na jajirtacciyar mace.
Mm. Na'am.
To shi ɗan adam yana da wani abu, in aka ce mishi kai ta kaza, kai ta kaza, abin da zuciyar shi take faɗa ko bai faɗa miki ba malama, to me falala?
Mm. Mm.
Me zan amfana da shi?
Shine, shine sosai kuwa.
Zuciyar haka take, ɗabi'a.
Mm.
To shi falalar zikiri shine kamar yadda muka faɗa, tana kawo kwanciyar hankali.
Mm. Na'am.
Kin ga kamar istighfari aka ce me wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara har ƙarshe.
Mm. Na'am.
Ki ta istighfari kina neman gafaran Allah, Allah ya baki alkhairin duniya da lahira.
Mm. Na'am.
A baki alkhairan duniya da lahira. Sannan shi zikiri yana tunkuɗe zunubi.
Mm. Na'am.
Kamar faɗin subhanallahi wa bihamdihi guda 100 da bawa zai yi, aka ce zunubi ko da sun kai kumfan teku, Allah zai yafe mishi shi.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Saboda me? Ai subhanallahi wa bihamdihi aka ce kalimatani kafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman.
Mm. Mm. Ila Rahman. Mm.
Kalmomi masu sauƙin faɗe a halce, masu nauyi a sikeli, abin so ga mai rahama.
Mm. Mm. Mm.
Su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim. Sannan wa'innan kalmomi da kike faɗa, kin ga kowane ɗan adam malama yana da gidaje gida biyu ne, da gidan wuta da gidan aljanna.
Mm. Allahu akbar.
In mutum ya shiga aljanna sai a gadar da gidansa na wuta ga 'yan wuta.
Mm.
In ya shiga wuta sai a gadar da gidan aljannarsa ga gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin da za mu shiga aljanna.
Allahu akbar. Amin ya Rahman. Amin. Amin.
To gidan duka kowa da yake da wannan gidan empty ne.
Mm.
Iya bautar Allah ki, iya ƙawar gidanki a aljanna.
Iya kuɗinka iya shagalinka.
Sosai malama.
Mm.
Duk sanda kika ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, za a yi miki dashe a gidan aljanna.
Mm. Allahu akbar.
Kin ga kaman gida ne a yanzu da yanda ke da fulawoyi da furai, kyansu ba ɗaya ba ne da wanda yake nan a haka.
Mm. Sosai.
To abin da kika dinga aikawa a can cikin a shi wannan gidan naki shine abin da zaki ribato da shi, kiga gidan naki yayi kyau.
Mm.
In ba haka ba sai ki shiga ga ki dai kin shiga aljanna amma taki aljannan sai a hankali.
Mm. Amma dai ga ta nan garau-garau.
Allah ka ba mu maɗaukakiya.
Amin ya Rahman.
To kin an yi ambaton Allah, an yi su salloli, an yi rawatib a wuni, sai dare kuma.
Mm.
Ki kwanta ki huta, sulusun dare ki miƙe.
Mm.
Allah na saukowa a saman da na farko ya dinga cewa akwai mai tambaya in bashi, akwai mai neman gafara ta in masa gafara, akwai mai neman rahama in bashi.
Mm.
Allah fa ya dinga yekuwa.
Allahu akbar. Mm.
Ke kuma kina kwance kina jiran kina bacci har gari ya waye.
Miyau na ta zuba.
Wallahi jajirtacciyar mace ki sani cewa kowane sakan ɗaya in ya tafi ya tafi.
Allahu akbar.
Ina ga Sayyidina Aliyu ya zo wucewa wataran ya ga wani kabari, yake ce ma sahabbai wanda ke cikin kabarin nan da za a fito da shi a bashi daman faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ƙwara ɗaya zai iya ba da duniya da abin da take cikinta domin ya faɗe shi don saboda girmansa a wurinsa.
Mm. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma kin ga ki kalli irin yadda muke tafiyar da lokacinmu da darenmu a banza, a kallace-kallacen series.
Mm. A banza. A banza. Mm.
Wai malama ran nan nake jin wai wani yana ce min akwai wani fim wai ko yana da episode guda 100.
Mm. Iya? Episode 100.
100.
Subhanallah. Kuma dan mutane za su kalla?
Na ce yaushe suna kalla ma.
To yaushe za a ƙare shi?
Na ce yaushe za a ƙare shi? Wannan shine alamar zaman ai.
Kai subhanallah.
To in ma ka ƙarar da shi asara nawa ka yi?
Kai.
Sannan yanzu wata tana nan yanzu kin ga kwanakin nan kamar inda Ramadan ya zo ƙoƙari take ita fa ta cashe a wa'innan series film.
Mm. Sosai ma kuwa.
Series ba da series.
Sosai. Kai.
To wannan wani irin rayuwa ce ke da ba a halicce ki ba sai dai ki bauta ma Allah.
Allah ka shiryar da mu. Mm.
So in dare yayi ana son ki miƙe ki bauta ma Allah ki, ki tashi ki alwalarki, ki asuwakinki, ki zo ki yi sallarki, ki roƙi Allah.
Mm. Mm.
A sujjadar ki malama ana son ki zubar da hawaye.
Allahu akbar.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce hawaye guda biyu ba za su cuta ba.
Alaihi wasallam. Mm.
Ya ce da idan da ya kwana yana tsaron 'yan uwansa musulmai domin Allah.
Allahu akbar.
Da idan da ya shiga ɗaki a cikin duhu babu kowa ya ji tsoron Allah ya zubar da hawaye.
Allahu akbar. Baka yi shi don riya ba, sai saboda tsoron Allah.
Dan neman yarda Allah.
Allahu akbar.
Ko ya karanta ayar Kur'ani jikinsa ya raurawa ya yi kuka. An samu ɗaya, amin ya Allah.
Allah ya sa mu dace.
An samu daga cikin magabata yana cewa yakan yi mamaki ɗan adam da zai yi rayu ya kai tsufansa a cewa ya rayu da idonsa lafiyayyu ba su raurawa ba saboda zubar da hawaye.
Allahu akbar.
Bai zama bai gani da su ba saboda kuka domin tsoron Allah.
Saboda kukan da yake, saboda rashin yaƙini.
Saboda rashin tadabburi, malama.
Allah.
In kina tadabburin ayoyin Allah, kina jin ma'anarsu, kina tuna akwai Allah, akwai rahamarsa, akwai abu, dole ne ki kuka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wataran ya taɓa fita sallah, ya je ya samu Nana Aisha a gurin da ya barta tana zaune, ta ja wata aya, ayar ta ja ta, ta ja, ta ja, tana kuka. Tana ta kuka har inda take sallah ya jike.
Allahu akbar.
Nana Aisha, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Matan da babu irinsu.
Wadda ma'aiki taɓa jikinsa, in jikinki ya taɓa jikinsa wuta ba za ta ci ki ba.
Allahu akbar.
Take wannan kukan. An kuma samu a magabata da yawa wanda ayar Kur'ani ta sa su da suka yi tadabburinta ta shiɗe su, Allah ya ɗauki ransu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
An samu wanda za su ja a shi kan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an ce yakan zo tahajjudi aya ɗaya zai ta maimaitawa yana kuka a kanta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ina ni ina ke?
Mukan sai a karanta ayan ma baka san ma menene ba. Ai an wuce.
Ta wuce. Shi yasa ai ba ki karanta Kur'anin ba, ki yi tadabburi a kansa, ki san ma'anarsa, ki san dalilinsa, ki san me yasa aka yi, me take nufi, menene rahama, menene rayuwarki bainal khawfi war raja'i.
Subhanallah.
Bari ki ji wani abun mamaki. Wani daga cikin, ina jin Imamu Auza'i ne. Baƙuwa ta zo gidansu, matar tasa ta je ta mata iso ta zauna a wurin da za ta zauna ta kusa da inda yake sallah ne, sa hannunta sai ta ji ruwa. Sai take cewa ai kuwa kaman wani yaro ya zo ya miki fitsari a nan. Sai ta ce la, hawayen imamu ne da daddare in yana sallah.
Allahu akbar. Shine har ya zama wani ya zauna ma ya ji danshin.
Ya ji ruwan ma. Hawaye.
Allahu akbar. Ai muna da aiki.
Malama, Ayi Qur'ani ta ce innamal mu'minina allazina idza zukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Muminai su ne wa'inda in aka karanta aya wajilat qulubuhum, zuciyarsu sai ta raurawa.
Saboda tsananin tsoron Allah.
Saboda tsananin tsoron Allah. In aka kuma mai aka karanta musu ayoyin Allah zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalu. In aka karanta ayan wani na karatun Qur'ani suna jin su yana shiga jikinsa suna kuka.
Allahu akbar.
Wani malamin mu yake magana ran da yake mana wannan tafsirin wannan ayar, sai wata ta ce umma na ce na ta ce ni fa wallahi ban taɓa kuka don na ji Qur'ani ba. Ashe ya ji sai ya ce ki ce ko kukan ƙarya ne ta yi a rayuwarta ta ji sanyi.
Inna lillahi. Subhanallah.
Saboda falalar ki kuka, kuka na tsoron Allah yana ƙara miki imani, yana ƙara miki me zuwa ki kusanci Ubangijinki ki san me. Sai aya, sai maganar sallar daren nan da muke, kin zo sallar ki a sujjadan ki, mafi kusancin inda bawa yake shine yana sujjada. Ki ambaci Allah, ki roki Allah rahamarsa, ki nemi gafararsa, ki nema ma ƴan uwanki rahama da gafararsu, ki nemi su addu'o'i. Ke ma ki yi kuka, ki zubar da hawayenki, ki karanta, ki tuna abin da zai sa ki kuka, ki ko a sujada ko a tsayuwar sallar ki ne yana yi. Ayoyin Alkur'ani da suke nuna mana da hadisai da suke nuna mana sallar dare suna nan da yawa. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan Khawfan wa tam'an shine mahallin shahid ɗinmu.
Wa tama'a.
Kina jin tsoro amma kuma kina sa ma ranki in kika yi da'a rahamarsa za ta shiga da ke aljanna.
Kwaɗayin rahamar Allah.
Ai rayuwarki dama an bar ki ne ki yi ta me kina tunanin rahaman nan ta Allah zan same ta in na yi da'a tun da ya faɗa. Ina tsoron mu'asi saboda bana son wuta. Har ki faɗa ke a matsayinki na jajirtakkiyar mace ki gaya ma Allah, Allah ina ƙin saƙo ba wai don bana so ba ne saboda innan nafsa la'ammaratun bisu.
Illa ma rahima rabbi.
Ki zama cikin wanda yake ma rahama. Ki ce to na ƙi mu'asi Allah saboda ina son rahamarka ban san azabarka Allah kar ka bar ni na saba maka.
Allah ka bar ni akan daidai, ka tayar da ni akan daidai, ka yarda da al'amarina.
Mm. Mm.
So a cikin sallar darenki zaki wa'innan addu'o'i, zaki kuka ki zubar da hawaye domin tsoron Allah, ki kuma gode masa ni'imarsa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan a cikin wa'innan kwanaki azumin ki malama zaki tafi da niyya, zaki iya sa niyya cewa godiya nake ma Allah da ya raya ni na kai kwanakin nan da raina da lafiya har zan iya yin ibada.
Mm. Mm.
Godiya ga Allah.
Na'am.
Waye ya taɓa yin azumi domin gode ma Allah?
Mm.
Kaɗai a barki da ran nan ya ishe ki ki sani cewa ya miki ni'ima.
Da lafiya. Sosai.
Wani daga cikin magabata, ina ga malamin wani magabata ne, na manta sunan.
Mm.
Duk wani nau'i na musiba da jarabawa ta tattara a gan shi.
Mm.
Hannunsa a daddatse, ciwo a jikinsa, gurgu ne baya gani.
Allahu Allahu akbar.
Sai ya zo ya same shi, shi ɗaya magabacin, sai ya ji yana alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mm.
Ya ce a wannan halin har kana iya faɗan alhamdulillahi, menene ni duk nau'i na musiba ya tattaru a kanka na gansu.
Allahu akbar. Allahu akbar. A kanka. Amma kuma kana ta gode ma Allah.
Sai ya ce ba zai gode ma Allah da ya bar shi da harshen da zai iya ambatansa ba.
Allahu akbar.
Malama, duk ciwonki, duk zazzaɓinki, duk ibtila'in rayuwar da yake miki shine ki gode masa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in abu bai masa daɗi ba sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal.
Kulli hal.
In ya mai daɗi sai ya ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Tatimmu salihat. Na'am.
Wannan mutumi ana nan ana nan sai ya ce ka duba min ɗana da yake taya ni zama.
Mm.
Da ya je zaga ya duba ɗan sai ya ga ɗan kyarkeci ko menene ya cinye ɗan. Ya rasa yadda zai ya kalle shi a halin da yake ci ya gaya mishi wannan wani abin nan ya cinye shi.
Allahu akbar. Ya ce mai ɗan shi. Eh.
Ya yi ƙarfin hali yana ta tambayansa sai cewa ni ɗan nan fa na je na ga kaza ya fare shi.
Mm.
Ya yi wani ƙara ya ƙara faɗin alhamdulillahi sai Allah ya ɗauransa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da wancan ya kwanta bacci sai aka bijiro mishi da wancan ɗin gashi nan aljanna ya tashi lafiyayye da komai jikinsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kin ga duk halin da kike ciki ki bauta ma Allah.
Mm.
A ƙarshe ne nake mana nasihan da kar ki raina aiki.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu raina ko aiki ko mun ƙanƙantarsa.
Alaihi wasallam. Mm.
Sai ki kaɗan sai ki ga Allah ya ansa.
Allahu akbar.
Wani malamin mu yake ba mu wani labari ya ce bai wuce shekara 300 ko wani abu ba wani abu ya faru.
Mm. Mm.
Wani ya fito gidansa matarsa ta azabta masa ta uzura masa.
Mm.
Ya fita ya nemo musu abinci yunwa ya ishe shi da shi ita da yaranta.
Mm.
Ya fito kisan irin fitan nan da ke kika san irin halin da shi san halin da yake ciki.
Ake ciki. Na'am.
Yana fitowa sai wani ya mai sadakar gurasa ƙwara ɗaya.
Mm.
Da ya amsa wannan gurasa sai zai juya ya samu gurasa ɗaya zai kai gida.
Mm. Allahu akbar.
Sai wata da ɗan yaron ta maraya ɗan nata kukan yunwa ta ce domin Allah ka taimake ni da gurasan nan in ba ɗana maraya yana kukan yunwa.
Eh. Allahu akbar.
Sai ya juya yana ganin ya ba da gurasan nan ya koma gida ya zai da waccan matar da ta fitine shi sai ya kawo masu abinci.
Ya ba da. Shi ma ga nashi gida. Mm.
Kuma shi ba zai mata ƙarya ba zai faɗi na samu na ba da.
Allahu akbar. Na ba da. Mm.
Kin ga matsala ko? Wata zuciyar nafsu mutma'inna salima ɗin sai ta umarci shi ba da kawai.
Allahu akbar. Mm. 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 Ya bayar.
Sai ya ba da, da ya ba da gurasan nan matan nan sai ta zubar da hawaye.
Mm. Allahu akbar.
Hawayar da ta zubar da shi sai masa addu'a Allah ya maka sakayya da alkhairi.
Mm.
Sai ya kama hanya ya juya yana ta da diya zai je ma gidansa da iyalansa.
Allahu akbar. Mm.
Ya kama hanya ya tafi, yana tafiya ya je ƙofar gidansa sai ya ga wani mutumi a zaune da raƙuma da awakai abubuwa da yawa.
Allahu akbar.
Ya yi masa sallama, kai ne wane ɗan wane?
Allahu akbar.
Ya ce eh.
Mm.
Ina mahaifinka? Ya ce ai mahaifina ya rasu.
Mm.
Ya ce to wannan da kake gani mahaifinka ne ya bani ina ga ko dinari 500 akan mai kasuwanci da ni da shi mu dinga raba riba, amma sai kuɗin ya karye sai na gudu na bar garin nan.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Da na tafi can na ci gaba da harhaɗa harhaɗa abin da zan yi Allah ya bani ya sa albarka.
Mm. Mm.
Wannan da dukiyar ba mahaifinka da riban ita ce na kawo, kuma tun da bai da rai kai ke da gado naka ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ya shiga gida yana farin ciki ya nemo matan nan da farko ya ba ta dinari 500.
Ya ba Allahu akbar. Ita wanda ya ba gurasa ɗaya.
Ya shiga gida a me ya fita a me ba shi da shi ya koma mai arziki. To ba a nan maganar take ba malama.
Allahu akbar. Mm.
Ya kwanta bacci sai mafarki an tashi kiyama.
Mm.
Da aka tashi kiyama ga aikin shi ɗin ya rinjayi zunubi.
Allahu akbar. Mm.
Amma sai Allah ya ce ku cire wannan ba domin mu yayi ba, a cire wannan ba domin mu yayi ba, a cire wannan ba domin mu yayi ba, sai zunubi ya zo ya rinjayi aikin.
Subhanallah. Subhanallah. Aikin. Subhanallah.
Ya fidda tsammani wuta zaya.
Subhanallah.
Sai Allah sai ya ce ma mala'ika, a je gurasan nan da ya taɓa ba ma matan wannan marayan a zuwa ɗora.
Mm. A zo da shi.
Aka ɗora gurasa bata ja zunubi ba.
Mm. Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka ce to akwai hawayen nan da aka ajiye mishi nata da ta zubar a wata 'yar kwalba a zo.
Mm. Da ita da matan ta zuba.
Sai aka zo aka dinga zubawa akan gurasa, sai tana nauyi, tana nauyi, tana nauyi har sai da ta rinjayi zunubansa.
Gurasa tana nauyi. Zunubin nashi. Allahu akbar.
Menene kika fahimta a nan? Ikhlasi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Innama nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
Jaza'an wala Mm. Mm.
Domin Allah, duk ayyukan nan da na faɗa shi ne zan rufe mana da shi.
Mm.
Duk wannan da kika yi, in kika fito kika zo social media kika faɗa, sun tafi haba'an mansura.
Mm.
Ko in na kira ki sai, malama ya kike ta hamma ne? Wallahi kwana ne ina sallah.
Mm.
To sun tafi haka.
Mm.
Kaman hadisin wa'inda za a yi wuta za ta fara kalace da su su uku.
Mm. Subhanallah.
Wanda aka ce Abu Huraira duk sanda ya zo sai ya fita hayyacinsa yake iya ba da hadisi, wanda mutum uku, ɗaya malami, ɗaya mai dukiya, ɗaya wanda ya je jihadi.
Mm. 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 Mm.
Mai malami zai zo yana ta jin shi fa yau fa ranan mu ce, na yi aiki domin Allah na tsira, sai ya gaya ma Allah na sa ka ban ilimi, na yi amru bil ma'ruf, na kuma yaɗa shi, wai ballighu anni walau aya, duk ya yi su.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Sai a ce a'a dama kai ne dan a ce kai shahararre ne kuma an faɗa shi kenan.
Mm.
Sai Allah ya ce a kwantar da shi a cikinsa a ja shi zuwa wuta.
Mm. Subhanallah.
Mai kuɗi ya zo ya ce ya yi infaki fi sabilillahi, ya yi duka al'amuran abubuwan da ake yi na abu, a ce kayi ne don a yaba maka, an yaba maka, a kwantar da shi a ja cikinsa zuwa wuta.
Mm. Mm. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka shi ma wanda ya je jihadi sai a ce kayi ne don a ce kai jarumi ne, sai shi ma a kwantar da shi sai a ja cikin.
Mm.
Aka ce a wutan ma su ne ‘yan kallon ‘yan wuta.
Inna lillahi wa inna
Za su dinga malam ba shi ne yake ta ce mana ƙala Allahu ƙala Rasul ba, a yi kaza kar a yi kaza, me ya kawo ku nan? To kin ga duka wannan aikin in baki yi shi domin Allah ba, ki bar shi ya fi miki alkhairi.
Allah ya tsare mana imanin mu. Mm. Mm.
Ki yi ki shiga lungu, in kin yi ki ɓoye. A cikin kukan nan da nake faɗa miki, wani daga cikin magabata ta kasance an ja aya yana kuka kawai sai ya kama share hanci.
Mm. Mm. Mm.
Da aka idar sai yake gaya mana kusa da shi, mura ce nake yi.
Allahu akbar.
Dan kar ya gane.
Bai ma san cewa kar ya fahimci kukan yake yi, ya ga kamar riya ta shigo ciki.
Bai san ya fahimta. Bai so ma ya sani.
Mm.
Bai so, ki domin Allah. Kina iya kuka ɗan adam bai san kin yi kuka ba malama.
Sosai kuwa.
Kina iya yi.
Sosai kuwa.
Sannan an samu wanda ya azumi shekara 40 ko 20, matarsa da yake kwana ɗaki ɗaya bata san yana azumin ba.
Mm. Bata san yana azumi ba. Allahu akbar.
Saboda yana tsoron kar riya ta shiga ta ci masa aiki.
Allahu akbar. Kai.
To don haka duk aikin da zaki yi, kar ki sake ki yi wani abin da zai shiga riyarki.
Mm.
Sannan akwai a matsayinki na jajirtacciyar mace, in Allah ya miki arziki da zaki layya, ana son kar ki kai ki zubar da gashi, kar ki yanke kumba har zuwa ranar da zaki yanka abin layyanki, sannan sai ki wa'innan gyare-gyaren, amma fa kar ki zauna da kwaɗayi.
Mm. Mm. Wato tun daga yau kenan misali.
Yawan dama da yawa zaki ji wasu suna ta cewa sun je sun yi shi wanda Allah ya hore mawa, Allah ya hore ma kowa ya buɗaɗa masa.
Eh. Mm. Na'am. Amin ya Rahman. Amin.
Sannan naman layyanki a matsayinki na jajirtacciyar mace, kar ki kawo ko mai gida yayi ki ce ai mu mun samu naman shekara.
Mm. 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 Mm.
A'a, kashi uku ake rabawa, da sadaka, da kyauta, da wanda za ku ci.
Mm. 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 Mm.
Kuma ki sani abin da kika ba da Allah ne zai ninka miki.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Allahn da ya baki rago yau shi zai baki wani ragon ki ci.
Mm.
Ɓoyewarki ko abinki ba zai baki na abincin da zaki ci ba.
Sosai kuwa.
Kar ki tunanin cewa ɓuya ko wani abu za ta iya baki.
Mm. Na'am.
Ba za ta iya baki ba.
Na'am.
Ubangiji Allah ya buɗa ma kowa ya yi abin da ya kamata ya sa albarka a rayuwar mu malama.
To amin ya Rahman. To amin ya Rahman. Malama, shukran jazilan wa jazakumullahu khair. Masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai kenan kuke kallo ko kuke sauraro, yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda muke tare da babban malamanmu Malama Adama Lawal Tafida, wacce ake malakabi da Ummul Fadl, wanda ta yi mana karatu akan jajirtacciyar mace a goman farko na wannan wata mai albarka na Zulhijja. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya saka maki da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinki. Masu kallon mu da sauraron mu, na san a da idan baki fahimci menene falalar wannan goman farko ba, yanzu ka fahimta, ko in ce yanzu kin fahimta, ni ma na fahimta. Da haka sai mu jajirce wurin aikata irin wannan abubuwa wanda malama ta ce domin mu samu falala ta cikin wannan kwanaki 10 na wannan wata mai albarka na Zulhijja. Allah subhanahu wata'ala kuma ya datar da mu. Za mu buɗe Kafofin sadar da wannan wanda masu kallo za ku kira ku yi tambaya akan wannan maudu'in da malama ta yi ko kuma ku nemi ƙarin bayani. Sannan waɗanda suke kallon mu za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye a shafinmu na Facebook na Tafarkin Magabata. A Facebook za ku kalli wannan shiri namu kai tsaye insha Ar-Rahman. Sannan a shafinmu na YouTube shi ma Tafarkin Magabata TV, shi ma za a kalli wannan shiri namu mai albarka. Sai kuma shafinmu na TikTok shine Abban Rufaida, insha Ar-Rahman shi ma za a saurari wannan shiri namu mai albarka. Lambobin da za ku kira ku yi tambaya a ciki shine 08133231953, 08133231953. Sai ɗaya nambar tamu 08132626360, 08132626360. To ga wani ma akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da dare.
Malama, barka da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da wa muke magana?
Sunana Salihu Magaji daga nan Marabar.
To Malam Salihu, muna tare da kai.
Allah ya saka da alheri. Malama, lallai ta janyo hankalin
To masha Allah.
mu da iyalin mu. Ubangiji Allah ya ƙaro mana albarka.
To amin ya Rahman.
Irin su masu yawa masu albarka.
To amin ya Rahman.
Ya tsawon kwana ni addu'a nake yi, malama.
To muna godiya, muna godiya Malam Salihu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Malama, Malam Salihu Magaji ya kira ya yi miki addu'a da godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare.
An yi lafiya, malama?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Rukayya ce daga Rigasa.
Malama Ruqayya, muna tare da ke.
Gaskiya akwai tambayan da nake son yi wa malama.
To malama tana jin ki.
Mijina ya taɓa yin layya.
Na'am.
Amma baya gari.
Na'am.
To kuma kamin nan ya layya ya kai kwana 3 da yin layyan, da yin sallah.
Kafin ya tafi?
A'a, baya gari dama.
Yayi layyan.
Eh.
Eh.
To amma kwana 3 ne da yin idi kenan.
Na'am. Ban fahimta ba. Bayan an yi idi da kwana 3 sai aka yi layyan?
Eh.
Na'am.
Yawwa. To shin naman mutane sun kawo min naman layyan.
Na'am.
Nasu kenan. Amma lokacin da shi ya yi nashin.
Na'am.
Gaskiya ban ba da naman sadaka ba. Ina so in san matsayin wannan.
Ok, baki ba da sadaka ba?
Eh.
To shi kenan, malama za ta amsa insha Ar-Rahman.
Na gode.
To muna godiya, To amin, muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum rahmatullah. Lafiya lau, barka da dare, wa muke magana? Sakina daga ina? Ok, Safina, muna tare da ke. Me tambaya? To amin amin. Akan rawatib? Ok, na'am.
Idan na yi sallar azahar ina raka'a biyu.
Na'am.
Idan na idar da azahar kuma ina yin raka'a biyu.
Na'am.
Idan kuma na zan yi la'asar ina yin raka'a biyu.
Na'am.
Idan na idar da magariba ina yin raka'a biyu, amma ba na yin sallar. Ba na ƙara bayan sallar isha.
Idan kin yi sallar azahar zaki raka'a biyu.
Eh, kafin kuma azahar kai.
Kafin azahar zaki, sannan bayan la'asar, kafin la'asar zaki raka'a biyu.
Yawwa.
Sannan kuma bayan magrib zaki raka'a biyu.
Eh, to amma ba na yin bayan sallar isha.
Ba kya yin bayan sallar isha. Eh to.
Sai shafa'i da wuturi kafin asuba nake yi.
Eh.
To yayi koko sai dai na rage yin ƙara guda biyu nan bayan sallar isha.
To Malama Safina, malama za ta amsa ki insha Ar-Rahman.
Yau kuma kamar mutum idan ya yi shi haka ya ga da zuwa.
Lokacin da aka fara da duman duk.
Na'am.
To malama, idan mutum ya sallah a wannan darduma sai ka ji wani iri. To bayan da mutum zai ci ya dawo gida ya sallah.
Na'am.
Wani lokacin mutum zai kuma kai sallah a wannan darduma.
Ok, kamar ka je biki misali?
Ya da kuma sai ga duman duk.
Sai ka ƙi yin sallan ka bari sai ka dawo gida.
A'a, idan aka nan ɗin bai sallah ba saboda lokacin shi kafin ya je gida, to shi ma nan kan mutum ya ce ka ƙi sallah a ɗakin naka, haka ne za ka samu kai sallah. To shi ma ba.
Nufina idan kina kokwanto akan darruwan ba za ki sallan ba.
Eh.
Sai kin dawo gida.
Eh, to amma wani lokacin kauce in haka nan duk saboda kafin dawo gida lokaci ya riga ya yi nisa.
Na'am.
Saboda wani lokaci za ga mata kafin nan ne wanda juma'a kan shi duk. Haka yanzu nake samu wajen sallah.
To malama ta fahimta, ta fahimci tambayan ki. Malama Safina Musa za ta amsa ki insha Ar-Rahman.
To shi kenan, na gode malama, a tashi kwana lafiya.
To muna godiya ya to Allah ya sa haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna tare da kai. Hello, assalamu alaikum. To baya jin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da dare.
Barka da dare an yi
Lafiya lau, da wa muke tare?
Kina magana ne da Maryam Yahaya.
Na'am? Maryam, ki ɗan ɗaga muryanki.
Kuna magana da Maryam Yahaya daga Kaduna.
Maryam daga ina?
Magana da Maryam Yahaya daga Kaduna.
Maryam Yahya daga Kaduna, muna tare da ke. Me ya tambayanki?
Tambaya ne mai mahimmanci malama, ina tunanin.
Maryam, ki ɗan ɗaga muryanki, bani jin maganan da kike yi sosai.
Tambaya ne mai mahimmanci.
To, duk mahimmancin ta Maryam, in baki ɗaga murya ba, ba za mu fahimci me kike faɗa ba.
Eh, ina tunanin malama kamar ina so in ɗan yi message ne.
Gaskiya ba mu karanta message, sai dai ki tambaya, idan kuma ba zai yiwu ba to. Eh, to shi kenan.
Gaskiya ba zai yi ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da dare.
Malama, ina muku barka da aiki.
To muna godiya, da wa muke magana?
Ina magana da kuma
Malam Yakub, muna tare da kai.
Da Allah, tambayar da nake so in wa malam.
Na'am.
Wai mutum yana iya wa mutum biyu layya da rago ɗaya?
Mutum zai iya ma mutum layya?
Mutum biyu layya da rago ɗaya.
Okay to.
Da fatan za ku tare lafiya. Allah ya saka da alheri.
To malama za ta amsa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mu ƙara ɗaya sai malama ki wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello, assalamu alaikum. To wannan ina ga. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare. Da wa muke magana?
Kuna magana da Hussein Inuwa ne
To Malam Husaini, muna tare da kai, daga ina Husaini?
daga Damaturu, Yobe State.
To muna tare da kai.
Ina muku farin ciki da wannan program da kuke, kuma Allah ya yawaita irin wannan malaman a cikin addinin Musulunci.
To amin.
A tashi lafiya.
To amin ya Rahman, to muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
To malama, bari mu amsa waɗannan tambayan kafin mu abin nan. Malam Salihu Magaji dai malama godiya yayi kuma yi miki addu'a da fatan alkhairi. Sai Ruƙayya daga Rigasa ta ce misali a ce mijinta ne yayi layya, kuma layyan da yayi misali a ce baya gari sanda yayi layyan, kuma kamar ko bayan kwana 3 ne da yin sallah yayi layya, to daga baya kuma sai aka zo ita an kawo mata, wasu da suka yi layya sun kawo mata, amma ita kuma wanda mijin nata yayi sai ya kasance bata yi sadaka da shi ba, bata ba kowa ba. Shin ya matsayin wannan layyan?
Layyarta ta yi, amma dai bata yauƙaƙa layyar ta yi nisa ba, ta yi sadaka wani ya amfana.
Na'am. Na'am.
Saboda mafificin aiki da aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mafificin mutum shine wanda ya kasance mai amfanar da mutane 'yan uwansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mafificin aiki shine Farin ciki da ka sanya ma musulmi ɗan uwanka ko mumini.
Na'am.
Har ya ce in tafi ga buƙata ta ɗan uwata in sa masa farin ciki yafi in zauna a masallaci na wannan in yi itikafin shi wata 2.
Allahu akbar.
To kin ga da Malama Ruqayya ko ita to ba gashi wasu sun kawo mata ba kamun mijinta yayi da za ta ba da, amma tunda ya riga ya faru dan yadda Allah shi zai amsa, sai a tari gaba tunda ta ji in ta samu ki badan ki sama mumini farin ciki yana da falala.
Na'am. Sai a tari gaba. Na'am. Na'am.
Dalilin da yasa aka ce ki ba da, ki kyauta, ki sadaka kenan domin ta ladan ya nisa saboda ibadar ki akwai ibadan Allah bawa da Allah, akwai ibadar neman wurin tsani wurin Allah ta bawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ki sama bawa farin ciki sai Allah ya yarda da ke. Ga na gurasa mun faɗa.
To Allah ya datar da mu.
Balle ga su nan a titi wasu ba su sai dai su ta jin ƙanshin ba za su ci naman ba.
Na'am.
Da Allah ya kukkulla a tafi a babba su a hanya.
A ba mutane,
Wanda bai zata ba ki bashi, ba ma wanda yake sani ya sa rai ba.
Na'am. Ba sai wanda ka sani ba.
Wanda bai zata ba ma ya fi lada malama.
Na'am.
A fita hanya a kukkulla a leda a babba su su ci ba su sani ba. Farin cikin da za su yi su ji daɗi ba su taɓa tunani ba, sun ta jin ƙanshin ba su samu ba. Wallahi sai Allah ya shiga da ke aljanna a kan shi.
Na'am. To Allah ya datar da mu. To sai tambayar Malama Safina Musa daga Rido ta ce malama kin yi magana akan rawatib da ake yi.
Amin ya Allah.
Ta ce to ita idan ta tashi rawatib ɗin kafin sallar azahar takan yi raka'a biyu, bayan sallar azahar sai ta yi raka'a biyu. Sannan kuma kafin sallar la'asar za ta yi raka'a biyu, bayan sallar la'asar sai ta yi raka'a biyu. Sannan ba'dal maghrib shi ma tana yi. To sannan kuma ta ce tana yin shafa'i da wutiri. Shin wannan ya zama rawatib ɗin koko akwai giɓin da ta yi wanda bata cika shi ba?
Akwai gibi.
Na'am.
Yanzu sai ta ɗauka wanda aka faɗa mata, shine amfanin ka ji kai aiki da shi.
Na'am.
Ba jin ba ne, aiki da shi. Magabata in suka ji aya ɗaya sukan je su yi tadabburin ta, su bi fassarar ta, su yi aiki da ita sannan su ƙara wata.
Na'am.
Yanzu ita da ta ji ga inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Sai ta bi tun da gashi inda ya koyar da matansa shi ma yake yi raka'a 12, biyu raka'atul fajr, huɗu kamun sallar zuhuri, biyu bayan sallar zuhuri, biyu bayan sallar magriba, biyu bayan sallar isha, banda shafa'i da wuturi.
Na'am. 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 Ya zama goma sha biyu.
Ya zama 12.
Na'am.
Amma huɗu ake yi, muka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi rahama ga bawan da yake sallah huɗu kamun raka'a huɗu kamun sallar la'asar.
Alaihi Na'am.
To kin ga in kin shagaltu kina ta hidima baki samu rawatib ba, ki hudun mana kamun la'asar.
Na'am.
Kin gane? Ta dai daure ta biyan da aka tsara din zai fi saboda ta samu yadda aiki ya zo ka yi shi kafi samun lada.
Yadda suke. Kafi samun lada a kan shi.
Amma in yadda take yi din za ta iya samun ladan nafila.
Na'am.
Ai akwai wani hadisin da ya zo daga ita Ummu Habiba ta ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsare mini sallah raka'a huɗu kamun azahar da huɗu bayan sallar azahar, haramun ne wuta ta taba jikin mai wannan sallah.
Allahu akbar.
Ba za ta ci ba. Huɗu kamun sallar zuhuri, huɗu bayan sallar zuhuri, in kika hada da zuhur zaki nawa? 12.
12. Shine kika yi maganan kenan duha kenan?
Banda duha, wannan sallar azahar kin zo an kira sallah kamun a tada ki raka'a huɗu, sannan ki raka'a huɗu ta azahar, sai ki raka'a huɗu bayan azahar.
Na'am.
Ya ce wuta ba za ta ci wanda yake naman wanda yake wannan sallolin ba.
Ba ta ci wannan. Na'am.
Malama wane ne?
Malama Safina.
Eh, ta daure ta biyan da aka faɗi sunan rawatib din, haka zai fi mata.
Na'am.
Ubangiji Allah ka sa mu cikin masu da'a da bauta masa.
Allah ya datar da mu. To amin ya Rahman. To malama Malam Yakubu Manci daga Badiko shi kuma ya ce za ka iya ma mutum biyu layya da rago ɗaya?
Suna yi, mata da miji suna haɗuwa ɗaya. Ba gashi nan ana sa 'ya'ya ba.
Na'am.
Amma malamai dai sun ce inda za a kara su ɗin ba dole sai sun bar aski da zubar da kumban ba.
Na'am. To alhamdulillah.
Ya halatta.
To Malam Husaini daga Yobe State ya yi godiya, ya yi fatan alkhairi, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da dare.
Barka ka dai malama.
Yawa, da wa muke tare?
Sunana Nasir Yan Ladan.
A to masha Allah Amira, muna tare da ke.
Masha Allah, barakallahu fikum jami'an.
Yawa, amin ya Rahman.
Ina yi ma malamai barka da zuwa wannan fili mai albarka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci mai albarka.
Masha Allah. To amin amin Amira, muna godiya.
Ina ɗaya da babban baƙo mu malama a wannan fili mai albarka ta samu halarta.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
Masha Allah. To Allahumma amin, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin, to amin amin. To amin.
Jazakallahu khairan Amira.
Tambaya ta a nan a gurguje ita ce ina da mahaifana idan Allah ya masu wa'adi Ina iya musu layya?
Masha Allah. Ok, mahaifa ko?
Ina iya sayan rago in musu layya?
Mahaifan da suka rasu?
Eh, iyaye mahaifa da suka rasu zan iya sayan rago in musu layya?
Na'am. Yawwa, to insha Ar-Rahman malama za ta abin nan za ta amsa.
To kenan.
Insha Ar-Rahman.
To masha Allah, barakallahu fikum jami'an.
Muna godiya Amira. Amin wa fiki barakallah, shukran.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, malamai, ina muku barka da dare.
Muna godiya, da wa muke tare?
Bello Matsere daga Kwanan Bashir ke kan hanya Abuja zuwa Kaduna.
To Malam Bello, muna tare da kai.
Ina malama barka da zuwa, kamar yadda ta zo lafiya Allah Ubangiji ya lafiya.
To amin ya Rahman. Menene tambayanka?
Ya kuma ya tabbata da mu daga.
Amin amin.
A wato ni gaskiya ko da ban san babban maudu'in da kuke bayani a kai shi ba, ni ina so malama ki kira da musamman iyayen mata.
Sai dai ba ma jin ka sosai Malam Bello.
Yawa, kina ji na yanzu?
Yawwa, muna jin ka.
Yawwa, ina so ne don Allah malama ta yi jan hankali musamman ga iyayenmu mata.
Na'am.
Wato na kasance da yake ina ɗan sana'o'i ne na saye da sayarwa haka misali. Akwai wani memory da wata mata ta aiko da shi na saya. Tsakani da Allah, a mata na aure, musamman iyayenmu mata, bai kamata a ce mata suna sa irin abubuwa a waya wanda zai iya kasancewa ‘ya'yaye suna bincikan wayan uwa su gani irin abubuwan da ke a waya.
Na'am.
Kaga har ga Allah wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata tarbiyya na yara.
Mm. Mm.
A in mun duba, iyaye mata su ne mafi kusa da ‘ya'ya.
Na'am.
Duka irin abubuwan da suke in tarbiyya ne daga su suke fara koya.
Na'am.
To shi ne nake so don Allah malama ta yi jan hankali ga iyayen mata irin abubuwan da ake sawa a wayoyi ko a memory haka a layi abubuwa a waya, don Allah don annabi mata, irin wannan bai kamata a ce matan aure tana yin wasu abubuwa a waya wanda yake har ya saba ma addini, ya saba ma tarbiyyar mu da muke a wanda muke koya. Har ga Allah ya kamata don Allah.
To muna godiya insha Ar-Rahman malama za ta yi bayani a kai Malam Bello, mun gode, Allah sa ka da alkhairi. Kanki yana ɗan season.
Ne to.
Eh. Hello? To, ta sauka. To, malama, bari mu amsa tambayar da Amira, wato malama Mariya Ella. Yoyinsu suna sa abin da bai kamata ba ko su kalli abin da bai kamata ba wanda yaransu su ma suna gani da sauransu, ya ce ya kamata a ce a ɗan yi bayani a kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mm.
Abin na da ciwo, ba shi da daɗi.
Na'am.
Abin da ya faɗa ba ma matan aure ba da na ga yana ta emphasizing akan matan aure.
Na'am.
Duk wata mace baliga ko bata kai baliga ba, in ta kai baliga kin ga littafi ya sauka a kanta.
Mm. Na'am.
Bata kai baliga ba ma ana son ki killace abin ki mata tarbiyyar da za ta san ga abin da yake na halal, ga abin da yake na haram.
Na'am. Mm.
Sosai da sosai hakan na yaɗuwa.
Mm.
Kuma wayar sai ki ga an sace, wasu su tafi su je su yi ta kallon su, ko kuma su waye ta samu matsala su kai mai gyara da ba muharramin su ba zai gani.
Mm. Sosai. Mm. Na'am.
Sannan in ma da ita da mijinta ne din take yi, gudun kar hakan ya faru kin ga bai kamata ta yi ba, sai ta kiyaye.
Mm. Na'am.
To in kuma da wani ɗan adam take yi ko kuma wani jin daɗin rayuwarta take yi, wani labari da aka ba da, wani daga cikin ina ga wai ɗalibai ne a makaranta malama, ya je ya loda wannan fina-finai na batsa yana kallon su.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Subhanallah.
A cikin kallon da yake yi Allah ya ɗauki ransa.
Inna Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana kallon fim.
Aka kuma zo aka same shi Allah ya ɗau ran shi, ga kuma abin da ya mutu a kan shi.
Inna lillahi. Subhanallah.
Kuma innamal a'malu bil khawatim.
Subhanallah.
Da ƙarshen al'amarin da ka tashi da shi za a tada ka.
Mm.
A ina muka ga haka? Lokacin da wani sahabi ya mutu a filin Arfa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufe shi, zai kuma tashi a gaban Allah yana labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik.
Mm. Alaihi wasallam. Mm. Allahu akbar. Mm.
Yanzu a jiya a news ina kallo wani ya sa haramin shi da matar shi, ina ga ɗan ƙasar Malaysia ne, sun tafi.
Mm. Mm. Mm.
Sun je sun yi ɗawafi, sun tafi hanyar Safa wal Marwa za su yi sa'ayi, Allah ya ɗauki ransa.
Mm. Eh. Allahu akbar.
Shi da matar shi suke tare.
Da shi da matar shi. Ana interview ɗinta tana kuka, ta ce dama sai da ta ce mata da shi da shi su yafi juna, la'alla wannan hajjin har an yi closing, kin san su applying suke.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Har an yi closing sannan sai aka ba su damar su shiga.
Allahu akbar.
Sai ta ce to la'alla watakila ba za su dawo ba su yafi juna.
Allahu akbar.
Da ya tafi yayi dawafi na umara za su yi, ya kama hanya za su tafi Safa, Allah ya ɗauki ran shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka in ke ma mun ita kai zan faɗa, ta zauna tana tunanin cewa wannan aikin da take yi, wani ƙauli na magabata da suke cewa ke da kike kallo, kamun ki kalla abin da yake na haramun, ki tuna mai kallo a sama yana kallon ki, ya kuma san za ki kalla kamun ki kalla.
Na'am.
In kina tuna wannan ba za ka aikata abu ba. Mai kallo a sama, annazir, shi na sama yana kallon ki sanda za ki ɓoye ke ki kalla abin da yake na haram ɗin, kuma in kin ɓoye ɗin ko a cikin duhun dare ne, shine wanda aya ta ce hatta tafiyan tururuwa akan dutse a cikin duhu yana gani.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Miskala zarra min kardalin ataina biha wa kafa biha hasibi. Komin ƙanƙantan zunubi, ya ce mai aikata zunubi na aikata zunubi ne saboda yana ƙanƙanta zunubin, yana kuma ya raina wanda yake mai girma. Da za ki kambama zunubin, ki ƙanƙantar da aikin ibadarki, sai zunubin in yi girma sai ki kasa saɓa ma Allah. Duk macen da kika ga ta tafiyar da rayuwarta, ki sani cewa in ji kike kina da halitta mai kyau, akwai wanda suka fi ki kyau kuma za su shiga aljanna.
Sosai kuwa.
Akwai wanda suka fi ka kyau za su shiga wuta.
Sosai kuwa.
In kana ji menene hadisi ya ce iktanib kamsan qabla kamsin, ki ribaci abu biyar kamun biyar, tsufanki kafin ƙuruciyarki kamun tsufanki, rayuwarki kamun mai mutuwarki, faraga ki kamun lokacin da ba za ki zama baki da faraga, lafiyarki kamun rashin lafiyanki, dukiyarki kamun talaucinki. Ibn Umar ya karasa ya ce iza asbahati fala tantazurul masa wa iza amsaita fala tantazurus saba wa kuz min sihhatika limardika wa min hayatika limautika. In kin wayi gari karki tunani zaki ga yammaci, in kin ga yammaci karki tunani zaki ga wayi gari, ki kuma ribaci lafiyar ki kamun rashin lafiyanki, kuma rayuwar ki kamun mutuwarki. Isar isar ki kina jin ƙuruciya ce take ɗiban ki, kyau ne da ko menene ke ɗiban su, ai tsufa yana ma bawa ladabi.
Sosai ma.
In tsufa ya zo ma ba ki buƙata a ce miki qala Allahu qala Rasul, sai ya miki ladabi.
Haka.
In rayuwarki ki fita ne ki tabarruji, ki kyau a kalle ki a ce kai you look so beautiful, sai ta ce thank you. Shikenan.
Akwai lokacin da ba zai yiwu ba.
Thank you ma ba ta iya faɗuwa a bakinta.
Sosai kuwa. Ƙwarai.
Ba za ta iya ba.
Sosai.
Ta kuma yi kwalliyar ta saka kayan nan da take sakawa ca ɗin da ake admiring ɗinta, in aka kalle ta ba ma wanda zai kalla dan ba za ta yi kyan ba.
Haka yake.
Sai dai ta sa dan dai tana son ta ji daɗi, ba za ta yi kyau ba. To kar ki bari ki kai lokacin nan da wannan tsufan ne zai miki ladabi ba domin tsoron Allah ba.
Sosai ne.
Mata ku kiyayi, ku sani cewa duk abin da kuka aikata min kardalin ko da atom, abin da sai kin saka microscope ake iya ganin sa, kamar irin wannan abin da yake bin iska. A ta ina biha. Sai an zo miki da shi a mizani sai kin gan shi. Don haka ki gane ki natsu abin da duk aka ce, kuma ya za a ki gane wai wannan menene zunubi? Al-ismu ma haka fi nafsika wa karhita an yatla alaihi nas. Zunubi shine wanda yake miki kaikayi. Duk wanda ke aikata zunubi, duk mai kallon batsa ko mai kallon abin da yake na haram, duk mai tattara shi ya tura a wayar shi, in ya koma ba shi da dumaninul qalb. Natsuwan nan baya da ita, ba kaman wanda yayi sallah ba ne ko yayi salati. Sai ya dinga jin wani
Wani abu a cikin ran shi.
Sai kuma above all shine me ba ka son mutane su san kana yi.
Ran na susa.
Amma za ki damu an ganki kina sallah?
Daga nan ma kai ma Ina. Sai ka sa ma kanka question mark.
Za ki damu an ganki a gidan wa'azi ko an ganki a majalisin karatu?
Ina.
Amma akwai lokacin da mai rawa a filin rawa tana biki sai ta ji bakin ciki, ta ji kunya, aka nuno aka ce ita ce, sai an yi lokacin wallahi.
Sosai kuwa, sosai ne.
Wallahi sai an yi. Mai yin makeup ta heavy makeup, ta yi ta saka a status tana display, ana cewa kai yau kin fa yi zafi wanci, za a yi zafi a lahira.
Ɗaura hotuna.
Akwai ran da sai ta ji da na sanin da ma za a iya goge wancan, kuma ba za a goge shi ba.
Da ba ta yi ba. Inna lillahi.
Si ta lodawa, si ta lodawa, mata sun tafi, sun tafi, sun tafi, sun manta purpose ɗin da aka halicce su a duniya shine ki bauta ma Allah, ki rayuwa mai kyau da yake so domin lahirar taimaki daɗi.
Sosai kuwa.
Wani lokaci sai a ce Ummul Fadil kina zafafawa, ba zafafawa ba ne.
Mm.
Ni kaina ina da lapses ina a matsayina na ɗan adam, amma ki sani cewa ni ƴa mace da take Allah ya halicce ki a bar tausayi, a bar da rayuwarki kina tafa kina tafa sai wani abu ya taɓa ki sai ki dawo sai ki rauni.
Mm. Ya zo sosai ne. Mm.
Ki in baki ma Allah da'a ba, me zaki yi ne malama?
Sosai kuwa. Babu. Babu gaskiya.
Me zaki? To da haka dole ki bauta, amma ki sani fa dama waftaki fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya kama ahsana Allahu ilaik.
Mm. Wa ahsin. Mm.
Ba ce ki manta kasanki na duniya ba.
Mm.
To wani masu tafsirin ma suka ce kasan nan na duniya fa da malamai suke ganin cewa a nemi duniya a ji daɗi shine likafanin da za a rufe ki a kabarinki.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi haka wasu masu tafsir ɗin suka ce likafaninki ne waftaki ɗin abin da zaki nema.
Kai.
To in kin tafi da su kin ga ina mai duniya ɗin mafi duniya illa al-akhirah faqat.
Babu, babu.
Sai dai muka dawo gurin sadiqul masduq fiyayyen halitta ce rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Subhanallah. Mm. Fi dunya hasana. Mm.
A nemi duniya, aka ce ki nemi duniya kaman yanzu yanzu zaki barta, ki nemi lafi, ki nemi lahira kaman yanzu yanzu zaki barta duniya, kaman yanzu yanzu zaki barta lahira kuma kaman ba yanzu zaki tafi kina tanaji.
Mm. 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 Allahu akbar.
Amma ki daina sa duniya, abin da ke kawo musu shine san duniya da ƙawace ƙawace.
Mm. Na'am.
An bar rai da take kalbul salim ko kuma kalbul mutma'inna, sai aka bi ammaratun bisu.
Mm. Subhanallah.
Ki yaƙi, shi yasa kin ga jihadun nafs yafi jihadin da ake ɗaukan takobi da makami.
Mm. Na'am.
In kika yaƙi zuciyarki sai kiga zuciyar ke kike da faɗe a kanta, ba ita take iko da ke ba.
Mm. Iko da ita ba ita ke iko da ke ba. Na'am.
Sannan kuma abin da ke contributing shine ya shigar da mu wani maudu'i mai faɗi, ƙawaye marasa nagari suna naso.
Mm. Na'am.
Duk yanda kika kai ki killace kanki, in kika haɗu kina mu'amala da ƙawayen da duniya suka sa a gaba, in ana nan ana nan, in ba wani aunin Allah ba sai sun rinjaye ki.
Mm. Mm. Sai sun canza maki ɗabi'arki. Na'am.
Dan an haka mu ji tsoron Allah mata, mu sani Allah yana nan a madakata, yana jira kuma za a ba mu abin da muka aikata za mu gan shi.
Mm. Na'am. Mm. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu.
In khairan fa khairan.
To, malama, da lokaci na hararan mu, amma bari mu baki minti ɗaya tak ki rufe ma masu sauraro da wata kalma ko da a ce guda ɗaya ce.
Kalmar da zan faɗa musu shine a matsayina na 'yar uwarsu mace, nakan ji tausayin mata, nakan so su, nakan so a ce muna rayuwa mai tsafta.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka ce azumi na kare mu ne daga sha'awa da kuma abin da baki ke kaiwa.
Mm. Na'am.
Ki sani cewa ki dinga tadabburin wannan ayo, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am. Mm.
Sannan ki sani cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun.
Na'am.
Akwai ranan nan da za a je a filin kiyama, ranar tone-tone, ranar da za a yi bankaɗe-bankaɗe, ranar da za a yi duk wannan sharri da duk wannan fasadi da duk alkhairin da kika yi za a bayyano da su a gaban surukanki, a gaban kowa naki za su gani.
Mm. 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 Subhanallah. Mm. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan ki ji tsoron ranar da aka ce yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni.
Mm. Mm. Na'am. Idan sha'a. Allah ya
Ubangiji ya marayuwar mu albarka, ya ji kan iyayenmu, ya sa kabarin su rauda ne min riyadil janna.
Amin ya Rahman.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu nan wannan shiri namu mai albarka na majalisin malamai muka kawo ƙarshen shi, wanda cikin yarda Allah, Allah ya ba mu iko muka zama kusan na awa 2, sannan muka zauna tare da ita babban malamar tamu, Malama Adama Lawal Tafida, wacce ake malakabi da Ummul Fadil, wadda ta mana wannan karatu mai albarka na jajirtacciyar mace a cikin wannan goman farko na Zulhijja. Malama ta yi mana karatu daidai gwargwadon fahimta. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske malama, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka miki da mafificin alkhairi, ya mazuri'arki albarka, ya ƙara ilimi mai amfani.
Allahumma amin.
Allah ya ji kan mahaifa, ya sa Jannatul Firdaus ta zama makomarsu. Muna godiya da jinjina ga shi mai gida na malama, wanda da yardarsa ne malama ta zo wannan fili namu mai albarka.
Allahumma amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sannan muna godiya da addu'a ta fatan alkhairi da shi mai ɗaukan nauyin wannan shirin Alhaji Dr. Yahuza Yashe, wanda bai gajiyawa wurin kawo muku wannan ɗaukan nauyin kawo muku wannan shirin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya ma dukiyar shi albarka, ya ji kan mahaifan shi, ya mazuri'ar shi albarka. Godiya da jinjina ga shi Malam Muktar Wanda yake ɗaukan wannan shiri yake watsawa a Facebook da sauransu dai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Shugaban shirin shine Sulaiman Sani Sulaiman, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, wanda ya bamu umarni shine Osman Ibrahim Osman, sai injiniya Umar Sa'id, sai wanda ya ɗauki hoto Muhammad Idris, sai jami'in rediyo Awal Ibrahim, sai wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin Alhaji Dr. Huza Yashe, sai ni kuma Aisha Musa Umar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shukran jazilan wa jazakumullahu khair.
Allahumma amin.